Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan sabon shiri, da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana, kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Marasa lafiyarmu da suke gida da asibitoci, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiyan nan, ya kare mu da lafiya mai amfani kuma mai albarka. Wa'anda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu, in tamu ta zo ya azurta mu da cika da imani. A kasance tare da mu domin jin irin ababen da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci, kuma a cikin shirin nan na Gari Ya Waye, kuma a wannan sanyin safiya ta Litinin, kuma a daidai wannan lokaci da ya kasance washe gari ne na bukukuwan sallah da muka gani a jiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya amshi ibadojinmu kuma ya datar da mu baki ɗaya. Da yake bisa al'adan shirin, a kowace washe gari ta sallah za ku gamu da ababe ne daban-daban da ya shafi sallan Idi da kuma wasu daga cikin wakilan shirin namu na Gari Ya Waye, wanda shirin ma zai tashi daga awa guda a yau zai koma kusan awanni 2 domin ku masu kallo da sauraro, inda za mu tattauna da ku akan yankunan da kuke, ya sallan Idi ya gudana, ya kuma shawarwarin da za ku bayar yayin yawon sallah da kuma bukukuwan sallah da ake ciki a halin yanzu, wanda ni Abubakar Ladan zan kasance jagoran shirin a daidai wannan lokaci. Duba da yanayin tashin safiya a cikin abokanan aikin namu, sai ka ga an ta kusani. Kafin jiran sauran abokanan aiki na, ina tare da na makaifana a daidai wannan lokaci, wanda fa tun kafin ya garzayo wannan waje ya ci ya sha ya yi haniya. Bari mu ji ko zai iya kasancewa tare da ku. Abdullahi, gare ka.
Amincin Allah da rahamarsa ya tabbata a gare ku. Masu kallo da saurare, barkamu da warhaka. Sannunku da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin Gari Ya Waye. Sunana Abdullahi Musa Sogiji. A yau ɗin ma a tare da ni za mu jagoranci wannan shiri na Gari Ya Waye. Ubangiji Allah ka shige mana gaba, kai mana jagora a dukkan al'amuranmu, mugun ji da mugun gani, Ubangiji Allah ka kare mu. Ya kuma muka ji da bukukuwan sallah? Ubangiji Allah ka sa an gabatar da bikin sallah lafiya, sannan ana ci gaba da yin zumunci cikin ƙoshin lafiya. Alhaji Ladan.
To wannan haka yake, Abdullahi.
Ka san dama kai alhaji ne, muna ɗan ɓoye ma alhajin ne, sai dai mu ce Ladan kai tsaye. Amma yanzu A ya za a bashi?
Alhajin nan a bashi.
Ka je Maka ba ɗaya ba, ka je Maka ba biyu ba, to yau kuma ka yi shiga irin na alhazawa.
Yau?
Eh.
A dala haka ne? Ni da yake ban ma sanya na fito ba.
Ba gashi ko an ko da na makaifa ba shi ba.
Ban ma sanya na
Wai saboda ya san kai ma za ka shiga alhazawa, shi ma yau sai ya shiga alhazawa, sai dai shi an samu da kusani.
Wa'e kenan.
Yauwa, wa'e. Wannan hulan gadon ai sai dai Allah ya samu dace.
A to, oke, nan ka bullo?
A to ai gaskiya ne ai Ladan.
Eh, to kai waye kaji sai ka ba shi amsa. Ko daga nan ma ta marigayi Halifa yake cewa to abun fa ba su dabar ba ne.
To ni na rasa ganewa kuma bai sa a taɓa hulan.
Daga can Kana iya yin bagana ma, saboda ya ce abun fa abu ne a zahiri. Shi sa wani lokaci zaka ga muna gayyatar masu sauraron mu da kuma kallon mu da kuma makarantu domin ilmantar da yara cewa ƙofar mu a DITV a buɗe take ga wanda za su zo domin su ga yadda muke su dabarin har hada aikin namu da kuma yanayin yadda aikin yake.
Wannan gaskiya ne.
Da ka ce wa'e, ka ga ya ƙi magana.
Ya to ya mayi mana. Ya mayi mana.
To Abdullahi, an gudanar da sallah.
Wallahi ana ci gaba da bikin Eh.
A jiya. Da me ka fara karya?
Salisu kake kowa ne? Tsakani da Allah.
A gidan Salisu ka fara zuwa?
A'a, to ai ka san Bari ka ji, bari ka ji.
A'a.
Ai da gidanka zan fara zuwa.
To.
To sai ka ce za ka fita.
Salisun Ni dama ba zama nake ba, ya kamar agogo nake.
To amma dai wannan naman da ka Wannan naman da ka kawo min, Ladan, yayi kaɗan.
Amma me yasa baka zo ba?
Yayi kaɗan gaskiya. Ba haka ka saba kawo ba duk shekara.
To ai ka san a wa'ancan shekarun wa'anda suke magana a yanzu, musamman a ɓangaren ka.
A wancan lokaci kasan suna da ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, 100, 50, 60.
Ban fahimce ka ba.
Amma kuma a yanzu da ka ce ɗaya sai ka tsaya cik.
Ni fa ka bani a dungu kamun yadda zan gane. Ban fahimce ka ba.
Yanzu kai nawa ka zo?
Ni na zo da mashin, na zo da jakana, sannan na riƙe tripod. Ah, to ni ban fahimci wannan dungu da kake mun ba. Ka fito kai mun magana.
Wai a tona, a tona. To yau.
Ni ai ba na tsoron a tona, kawai sai dai a bar maganan kawai. Amma ai ba wani abu ne wannan.
To Sha'ibu, a bayyana. Sha'ibu ya ce a baka.
To ai Sha'ibu abokina ne.
Au, yau ko.
Sha'ibu abokina ne.
To haka masu kallo da sauraro, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin za ku ji yadda sallan Idi ya gudana a wasu daga cikin yankuna, wasu daga cikin ɓangarorin wannan jiha da kuma guraren da aka ware domin sallan Idi. Haka zalika a shekaran jiya kamar yanzu a ranar Asabar kenan, muna cikin watan nan mai alfarma, wata mai albarka, wata mai ni'ima na Ramadana. A cikin watan ne za ka ga ana ba da abubuwa daban-daban na tallafin marayu da dai sauransu da kuma abubuwa daban-daban duka a cikin wannan wata mai alfarma. Kuma a wannan lokaci da muke ciki za ka ga ana ba da irin wa'annan tallafi da ya shafi marayu da dai sauransu. To har ila yau ma wasu za mu iya cewa ba su makara ba, kuma ba makara suka yi ba. Yayin nuna muku wannan abun ne shine za mu iya cewa duba da yanayin hutu da aka yi da kuma sallah ko, to a yau za su ga wasu daga cikin ɓangarori da suka ba da gudunmawa.
Inda aka jajirce ba?
Yawwa, wajen tallafa ma marayu da dai sauransu. To sai in ce ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kuma yau Abdullahi, shirin zai kasance kusan da masu kallo da sauraro za mu yi shi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda za mu ba su isasshen lokaci da za su shigo cikin shirin su ma a dama da su. Inda za mu ba su dama a wayoyi su bayyana, su yi mana bayanan abubuwa daban-daban da yankinsu yake ciki. Masu kallo da sauraro, sai in ce ku kasance tare da mu.
Musamman ma mafi yawa daga cikin jihohin Najeriya, mu ji su a nasu ɓangaren ya aka gudanar da wannan bukukuwa na sallah.
Wannan haka yake. To ina ga a tashin farko Abdullahi, kafin sauran abokanan aikin namu, ka san an gudanar da sallan Idi daban-daban.
An gudanar da sallar Idi.
A yankin gunduman Anguwan Sarki ma an yi. Ka san bayan masallacin Sultan Bello, masallaci babba ne a Afirka. Sannan kuma akwai fili da aka ware, makeken fili wanda ake gudanar da sallan Idi. Shi ma duka a nan yankin Anguwan Sarki yake.
Masha Allah.
Eh, to ina ga da ni da kai da masu kallo da sauraro, za mu fara ta goma shine da tozali da yadda sallan Idin ya gudana.
Mu garzaya kenan.
Bayan sallan Idin kuma wasu daga cikin shehinnan malamanmu sun yi jan hankali kuma sun yi nasiha game da wannan sallan Idi.
Wannan gaskiya.
To ina ga da ni da kai bari mu je yankin gunduma Anguwan Sarki mu ga yadda sallan Idi ya kasance kamar haka.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Sunana Alhaji Ma'azu Muhammad Abubakar, Maji Daɗin Ruma, tafi nan gunduma Afaka, Sardauna Nagarta Radio.
To Alhaji, gashi an gudanar da bikin karamar sallah a wannan rana, wani fata kuke da shi ga al'ummar musulmin ƙasar nan?
Muna fatan alkhairi ga dukkan al'ummar musulmin duniya, ba ma na ƙasar nan gaba ɗaya ba. Allah karɓi ibadunmu, Allah sa mun dace, Allah tabbatar mana da alkhairi.
Wane kira kuke da shi ga iyayen yara na ganin sun sa ido ba su saki 'ya'yansu a wannan lokaci ba?
Yanzu dai kaga abin da ya faru ga yara nan ana ta ɗagawa, abun haushi, abun tausayi. In ka san ba za ka yi riƙe yaron ka ba, bai kamata ka taho da shi cikin jama'a. Muna so su kiyaye, su riƙa kula da 'ya'yansu kamar da suke kula da kansu, har Allah ya sa a yi lafiya koma lafiya.
Wani sako kake da shi musamman ga masu ababen hawa na ganin an yi tafiya cikin natsuwa?
Alhamdulillah, su kula, rayuwa ta fi komai amfani, lafiya ta fi komai amfani. Idan kana da lafiya, rayuwarka tana lafiya, kaga wannan shine abin gudanar. Amma da zaran ka samu illa ko ka ji ma wani, kaga wannan babu alkhairi ba ne, ba fata irin wannan cikin al'ummar musulmi.
A ƙarshe, saƙonka ga jami'an tsaro na ganin sun ƙara zage damtse.
Jami'an tsaro sa ido, dama aikin da aka sa su kenan, su kula da lafiyar al'umma, su kula da zaman lafiyar al'umma. To ya kamata su yi abin da ya dace.
Masha Allah.
Ɗan Najeriya mai murabus, kuma ni ne wakilin dokar ƙasashen Hausa, kuma babban mai ba da shawara a harkokin tsaro ga gwamnatin jihar Bauchi. Abinda hudubar Malam Imam namu Dr. Sheikh Muhammad Suleiman Adam bin Suleiman Abu Suleiman ya ce shine lallai leader, wato shugabanni, su ji tsoron Allah, su yi adalci a tsakanin mutane, kuma su kyautata wa mutane domin Allah zai tambaye su, kuma su tabbatar da dukiyar gwamnati ba tasu ba ce, dukiyar ƙasa ce, kowa yana da 'yanci da shi. Saboda haka su bambanta tsakanin dukiyarsu da ta gwamnati, tsakanin sa hannunsu a aljihun gwamnati kamar aljihunsu. Su sani akwai ranar da za a zo Allah zai tambaye kowa, kuma duk wanda Allah ba shugabanci sai ya yi wato sai ya yi bayanin yadda ya tafi da mutane. Sa'an nan kuma ya yi kira ga cewa shugabanni su daina sauraren jita-jita. Kana shugaba, a zo a ce maka wane ya yi kaza ko ya ce kaza, baka bincika ba, ka zartar da hukunci a kan shi, ka zarge shi ko ka ainihin munana shi, to wannan fa akwai ganganci a ciki. Domin ya jawo hankalinmu a wata aya a cikin Suratul Hujurat, inda Allah ke kiran mu'minai cewa kada ku ainihin duk wanda ya zo muku da labari na fitina, to ku bincika, don kar ku yanke hukunci akan wasu mutane, daga baya ku zo kuna nadama. Saboda haka ya gargaɗi shugabanni don Allah su zama masu sauraron gaskiya kuma masu bincike da yin adalci. A ƙarshe ya kira hankalin gwamnatin Najeriya da dukkan shugabanni akan samarin can da aka kashe a jihar Edo, ba su ji ba, ba su gani ba, don sun je neman halal ɗinsu. Ya ce to gwamnati lallai ta tashi tsaye, ta sa jami'an tsaro, 'yan sanda, sojoji, DSS da duk wanda yake da haƙƙi a kai su yi bincike a gano waɗannan ɓata gari, a kuma tabbatar da an yi hukunci daidai wa daida a kansu. Sa'an nan ya kira gwamnati cewa waɗannan mutane lallai masu neman halal ɗinsu ne, kuma suna da iyali, suna da iyaye, suna da 'ya'ya, kuma su ke zuwa su nemo abinci. Hasali ma a wurin nemo abincin ne Allah ya sa aka kashe su. Ya ce to kuma ya lallai ya wajaba gwamnati, in dai za ta yi adalci, ta biya su diya saboda 'ya'yansu da masu wanda da suke kula da su su samu abin yi. Wannan shine adalci. Kuma ni ina kara da cewa lallai Ya kamata mutanen Najeriya mu haɗa kai, mu yi aiki tare, kuma mu duba wannan rana mai albarka, ranar sallah, ta zama mana ranar haɗin kai, zaman lafiya da kuma wato tattaimakawa juna. Haka kuma ku 'yan jarida, ina kiran ku, Allah ƙara muku lafiya, Allah ƙara muku imani, Allah ƙara muku ƙarfin gwiwan yin aikinku da ba da rahotanni na gaskiya wanda zai haɗa kan ƙasa, ya kawo biyayya da zumunci, ba labaran da za su raba kan mutane su kawo rikici da fitina ba. Allah muku albarka.
Musulmai musamman na wannan ƙasa da su koyi tarbiyyar da azumi ya koyar da su, da ɗabi'u na gari, a ibada da kuma tausayin juna da taimakekeniya a juna, sannan kuma su tsaya su bauta Allah shi kaɗai ba tare sun haɗa shi da wani ba. Muna kira ga kuma shugabanni da su yi adalci ga al'umma da suke shugabanta, sa'annan kuma musamman muna kira ga waɗanda wato abin ya shafa, mutanenmu da aka kashe su a Ido, lallai a binciko waɗanda suka yi wannan. So da dama ana wa 'yan arewa irin wannan kisan gillan, amma kuma wato shugabanni ba sa ce komai. Ya kamata ya zama malamai su yi magana, sarakuna su yi magana, su ma shugabanni su yi magana, gwamnoni da su haɗa gwamnonin da suke wannan area a tabbatar an kamo wayannan. Sannan mun kira da gwamnati da su biya waɗanda aka kashe diya domin ya zama cewa an sauƙaƙa musu zafin raɗaɗi na wayannan 'yan uwansu da suka tafi, ko kuma iyayensu da suka je neman abinci, ko mazajensu suka je neman musu abinci, aka kama su a kashe su ba tare da sun yi wani laifi ba. Saboda haka muna kira ga hukuma ta tsaya sosai, domin yin hukunci irin wannan shi ke kawo a dakatar da irin wannan zub da jini da ta'addanci. Amma shiru da ake yi sai zai jawo waɗansu mutane su mai da martani akan waɗansu wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wannan kuma yana yamutsa ƙasa. Saboda haka muna kira ga mutane kasi abin da zai kawo dagulewa ƙasar nan. Gashi ana fama da talauci, ko ya aka samu ɗan abu kankani ya ga matasa sun fito sun zo sun yi abin da bai kamata ba. Muna kira ga dukkan al'ummar musulmai da su ci gaba da yin addu'a ƙasar nan ta zauna lafiya, duk jihohi da yankokin da suke su zauna lafiya. Kuma muna kira gare ku 'yan jaridu da masu watsa labarai da ku dinga tace labaranku. Idan ku ji abin da zai yayata ya zama ya tada hankalin ƙasa, to ya kamata ku cire wannan wuri, sannan kuma ku dinga ba da labari na hakika. Muna roƙon Allah ya taimake ku, ya sanya wannan aiki da kuke zama hanyar tsiran ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To haka, barkanmu da dawowa daga wannan sallan Idi da ya gudana a yankin gunduman Anguwan Sarki, inda muka ga Sheikh Dr. Suleiman Abu Suleiman ya yi mana sallah kuma ya yi mana nasiha. Inda Sheikh AIG Ahmad Abdulrahman MNI ritaya shi ma kam ya ja hankali, ya nasiha da dai sauran malamai daban-daban da suka halarci wannan gagarumin sallan Idi da ya gudana a yankin gunduman Anguwan Sarki. Da fatan irin abubuwan nan da malamai suka bayyana mana za mu yi ƙoƙarin yin amfani da su yanda ya kamata. Duba da yanda na bayyana muku tashin safiya da kuma zuwa shiri da sanyin safiya na wasu wakilan namu suna nukusani. Wannan ka ji ga abu kaza ya tare shi, wancan ya ce a'a zai fito ne matar shi ta hana shi, wancan a'a ya fito ne ya bar hular shi a ƙofar ɗaki amma har kanan ya manta sai da ya shigo da dai sauransu. To dai haka za mu ci gaba da toya muku wainan shirin Gari Ya Waye da kuma abubuwan da za ku ji daga bakin wakilan namu da kuma mu da ke gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Abdullahi, bari mu tsallake. Wancan da ta hana shi fito da hula. A ina kai sallan Idi jiya?
To na farko dai babu abin da zan ce sai illa in ce ina wa Allah godiya musamman da ya nuna mana azumin watan Ramadana lafiya, kuma muka tsinta kanmu a wanda muka waye gari muka ga sallah lafiya. To kaga dole ne mu wa Allah subhanahu wata'ala godiya da muka ga wannan rana, saboda wasu ba su ga wannan rana ba. Musamman ni inda na yi sallah ne a Sultan Bello, inda na gudanar da sallar Idi. Kuma
a filin nan ba a masallaci ba?
A filin nan aka yi. Kuma abin da ya sa na gaya ma na ce dole ne mu gode wa Allah, saboda daman abin da ake faɗa mana shine wani ranar sallan zai bar duniya, wani ana gobe. Domin kaga muna gurin aka kawo wata baiwa Allah, ita ma Allah ya anshi rayuwarta a ranar sallar Idi.
Bayan an yi Idi aka yi mata sallah.
Aka mata sallah kuma aka kai ta.
To kaga mu da muka tsinta kanmu, to sai mu gode wa Allah kuma mu ƙara dagewa gurin bautan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wannan haka yake.
Kuma kaga malam ya yi huɗuba mai kyau na darussan da aka ɗauka, sannan kuma ya ja hankalin musamman shugabanni masu mulki da cewa halin da ake ciki da kuma abubuwan da ake da su ji tsoron Allah da kuma ɗaukan matakin hukunta suka aikata laifi don samun zaman lafiya.
wanda Haka.
Kaga malam ya huɗuba mai kyau kuma an ɗauki darasi a wannan
A wannan
A Sheikh Abubakar Ali da Umar.
To ai kaga babban abin da ke ƙara kawo koma baya da matsala a ƙasa, rashin hukunci.
Gaskiya ne.
Za ka ga ko a shirin nan in ka ga wani ya yi laifi, an ce an kai shi wajen jami'an 'yan sa kai ko an kai shi wajen 'yan sanda su gama nasu binciken su kai shi gaban kotu, amma da sauransu, sai ka ga lokaci kaɗan, mun sha kuka a nan wajen, sai ka ga mutum ya fito yana ci gaba da harkokin shi. Ko kuma in kuka je kotu, babban abin da zai baka takaici, sai ka ga mutum fa ya amsa laifi, ka mai tambaya ya amsa laifin da ya yi, amma in ka ji hukuncin ko taron, sai ka ga abin kamar ka ɗaura hannu aka kai kuka.
Gaskiya ne.
To irin wannan ƙarancin hukuncin da kuma ƙarancin kuɗin da ake caji, sai ka ga wani ma gobe ya je ya aikata. Amma duka masana da kuma abun da yake ta'allaka, akwai buƙatan wasu ɓangarori a kundin tsarin mulkin ƙasar nan a mai garan bawul.
Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma abin da zai baka, saboda in dai kana zuwa kotu, suwa kullum mutane abin da suke mantawa, mukan gaya musu cewa su rundunar 'yan sanda ba sa hukunci, da sun kama kotu suke kaiwa.
Sai sun yi bincike.
Sai sun yi bincike da komai su kai kotu. Ita kuma kotu tana amfani ne da shaida da kuma zahirin kafin ta yanke ma hukunci.
Da abin da 'yan sanda suka rubuto.
A to ai da Ai don ko da 'yan sandan ma su rubuto, idan mutum ya musa, za ka kotu ta ce a kawo shaida.
Da zahiri. Ba yanda za su yi.
Zaka to, sannan ma abin da zai baka mamaki, wai mutum ne ko aka tabbatar ya yi kisa.
Ya amsa.
Za ka ji an ce Alƙali za ka ji ya ce ba zai ma saurari ƙaran ba sai an ɗauko mai lauya.
Zargi ne.
Eh mana.
Yawwa. Ba zai saurari ma ba ƙaran ba sai an ɗauko lauyan da zai kare shi.
Wanda ya kisan ba?
To kaga ko ai da matsala kuwa.
Kundin tsarin mulkin ƙasa kenan, haka dokar ƙasar ta bayar.
To kaga ya kamata ko gaskiya a duba wannan tsarin a canza ta.
Alhaji Ladan, dangane da To.
A tsaya, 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 tsaya. Ina ka bar hulan?
A to ai shi hula.
Zai yi sharhi.
Ya ce min matan shi take bai ba ta son ya sa hula, wai kar ya zo ya ga yayi budurwa a waje.
Shikenan, ci gaba. Ci gaba.
Ita ba ta da wannan abu. Shi dai hula dai an manta da ita ne a gurin mai faci.
Ci gaba da bayani.
Dangane da
Mai faci?
Eh.
To shikenan.
Hulan ya kamata a wurin mai faci?
Eh, to ai tana
Da jakar shi.
Yanzu fa ka gama mana nasiha ba. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Dangane da batun sallan Idi, Ladan, na yi sallan Idi a garin Badiko. nan cikin garin Kaduna.
To ɗan tsaya, ɗan tsaya.
Eh.
Badiko.
In tashi tsaye?
Eh.
Ko?
Shi ya yi Anguwan Sarki.
Eh.
Kai ka yi a Badiko.
Ni na yi sallan Idi a
To wa'e fa da wa'e da wa'e?
To wa'e da wa'e da wa'e sun yi a inda suka iya.
Masu kallo da sauraro, tunda ya ce mana a garin Badiko ya yi, kuma Badiko mun san su mutane ne masu kima da kuma daraja.
Wannan gaskiya ne.
Kuma mutanen Badiko za ka gan su a cakuɗe suke. Da 'yan uwa da kuma abokanan zama.
Musulmai da Kirista.
Kuma wani abun burgewa, abun ban sha'awa a yankin Badiko da Kurmin Mashi. Sai dai ka je wajen, ko ka yi mu'amala da 'yan wajen. Amma ba za mu ce komai ba. Tunda wa'e wanda shi kaɗai ne ya je yankin gunduman Badiko.
Akwai wanda suka raka ni fa.
Bari mu Za mu gansu a ciki?
Akwai wanda suka raka ni ba Eh, za ka gansu.
Bari mu je Badiko yadda sallan Idi ya gudana kamar haka.
Da tsohuwa ina ganin bacci yake ji.
Mu je.
A duk lokacin da aka ce al'ummar musulman duniya sun kwashe kwanaki 29 ko 30 suna azumin watan Ramadana, idan aka ce an ga jinjirin wata, da dama daga cikin al'ummar musulmin na duniya kan gudanar da ibada na sallar Idi ƙarama. A ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 30 na watan uku shekara ta 2024, al'ummar musulman duniya suka gudanar da sallar Idi ƙarama. Mun halarci ɗaya daga cikin inda aka gudanar da wannan sallar Idi a garin Badiko cikin garin Kaduna. Imam Ibrahim Abdullahi Shi ne babban limamin da ya jagoranci sallar Idi, ga kuma kaɗan daga cikin yadda sallar Idin ya wakana.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami'a Allahu liman hamida. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bayan an idar da sallan Idin, Imam Ibrahim Abdullahi ya gabatar da huɗubarsa kamar haka.
Allah subhanahu wa ta'ala muke magodiya da ya ba mu ikon ganin watan Ramadan, watan da Allah wato yake sa a kulle ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofin aljanna, sannan kuma ake ɗaure shaiɗanu, ake yanta bayin Allah, watan da ake lillinka ayyuka, watan da ake samun daren Lailatul Qadr wanda ya fi watanni 1000, wata wanda Allah ya kunsa masa ɗimbin alkhairi, wanda musulmi masoya Allah, masoya annabi, masoya musulunci da musulmi suka duƙufa don neman gafarar Ubangiji da ladansa da aljannarsa da yardarsa. Da fatan Allah subhanahu wata'ala da rahamarka muke fata, Allah ka sa mun dace.
Bayan kammala sallan Idi, daga bisani mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umman wannan unguwa na garin Badukko game da wannan rana da aka gudanar da sallan Idi ƙarama.
Ahmed Shawai, gaskiya mun sai dai mu ma Allah godiya da muka samu muka gama azumin watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya, da Allah ya sa kuma muka yi su wannan idin da kai turn up na mutane. Gaskiya abun a yaba ne, gaskiya mutane sun ansa kiran Ubangiji na wannan sauke wani nauyi na gaba da ibada.
A sunana Muhammad Sallau Sheme. Gaskiya irin yadda mutane wato suka nuna kishin unguwarsu, akwai waɗanda suke a wasu unguwanni, akwai ainihin wuraren da ake gudanar da sallar idi a wuraren, amma suka gaskiya gara su zo su halarci idin da aka fara yi kusan shekarar da ta wuce a ainihin unguwarsu. Don haka gaskiya yadda mutane suka amsa, suka nuna kishi, suka halarci wurin nan, wuri ya cike yadda ya kamata da jama'a daban-daban, gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske yadda aka gudanar da sallar nan lafiya, kuma Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya.
Sunana Awal Harun Ibrahim. Ai taro ya gudana cikin rahamar Ubangiji da taimakonsa, kuma an yi shi lafiya, an tashi lafiya. Ina muna kuma cike da farin ciki akan haka da Allah ya nuna mana wannan al'amari da muka shirya kuma ya tafi. Gaskiya matasa su ji tsoron Allah, su sani duk abin da yake na baɗala ka yi shi da ɗan wani ko 'yar wani, kai ma za a yi da naka. Wannan shine abin tsoro. Na biyu kuma mutum yana tara wa kansa zunubi mai ƙarfi, baka san ran da zaka mutu ba. Ka iya kana wani abu nan take Allah ya ɗauki rayuwarka. Gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokar Allah. Eh, shi kansa liman in ka duba ai abin da yake shi yana daga cikin saƙon da ya isar cewa a ji tsoron Allah, a kiyaye dokokinsa. In aka tsare dokar Allah to komai zai tafi daidai.
Daga ƙarshe mun ji ta bakin Alhaji Usman Sani Sarkin Badukko, wanda ya nuna farin cikinsa musamman na ganin wannan rana da aka gudanar da ibadar sallan Idi ƙarama.
To yau godiya ga Allah da Allah ya raya muka ga wannan lokaci, farkon azumi zuwa ƙarshen shi. Muna fata Allah ya mana gafara, ya mana jin kai, ya mana rahama. Kuma duk sauƙin da rahama da muke nema wurin Ubangiji Allah saukar da shi a ƙasar nan, ya kawo mana sauƙin rayuwa da zaman lafiya da kawar da rashin tsaro, ya kawo tsaro a ƙasan. Ubangiji ya mana jagora, ya kawo wadata da ƙara ɗaukaka wannan ƙasa ta mu Najeriya. Muna fata Allah ya sa kowa ya sallah lafiya, Allah maimaita mana, ya sa sanadin tsira gobe kiyama gare mu. Ya a kauce ma abin da zai kawo hargitsi da tashin hankali da abin da zai kawo matsala, kamar abin da ya faru a Edo ɗin nan. Ya kamata a bar jama'a ta bar hukuma ta yi hukunci, kan mutane su ɗauki hukunci a hannunsu. Domin ga kuma alama kamar gwamnati ta shigo tana ƙoƙari ta ɗauki hukuncin da kuma hukunta mutane, domin har an kama su kuma an ce a taho da su Abuja. To ya kamata mutane mu saurara, mu sa ido, mai fatan abubuwan da suka faru Allah ya kiyaye su, ya kawo zaman lafiya tabbatacce a ƙasar nan tamu.
Ubangiji Allah ka maimaita mana, sannan kuma ka kai mu na baɗin baɗaɗa, da fatan za a ci naman sallah lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
To haka barkamu da dawa daga wannan sallan Idi da ya gudana a yankin gunduman Baduko ta bakin na Makaifa. Bari mu ji bayan ya an idar da sallah me da me ya ci, Suwa da wa kuma ya karo da su, suwa da wa ya ziyarta a gida domin cika wacce 'yar bakar jaka. To Abdullahi, ka yi sallah a Baduko.
Ladan, Ban zuba a jaka ba, amma dai kai ka san sarkin Baduko dai duk sallah yakan gayyaci mutane su je su ci su sha su yi na hani'a.
ga kuma sarkin Baduko.
Sannan kuma A insha Allah sai dai ka bar shi in dai batun abinci ne.
Da guziri. Me yasa baka kira abokinka na gefen ka ba?
To ai shi yana unguwar sarki.
Ok, wa'e fa?
Yana unguwar sarki. Wai a wannan da Allah, wannan Allah da da shi. Wato Ladan, Babban abin da ya burge ni ga sallah a Baduko, duk da cewa wannan shine karo na uku da aka gudanar da sallar idi a wannan masallacin.
To ya idin ya kasance? Haka.
A bara an yi karamar sallah, aka yi babban sallah. To gaskiyar magana, yadda garin Baduko, kamar yadda ka yi sharhi a bayananka cewa Baduko unguwa ce wadda take ta haɗa ƙabilu daban-daban. Wallahi Ladan, irin tsarin da aka yi gaskiya ba kowane masallatai ne a cikin garin nan suka yi tsarin wannan. Bangaren mata, yadda aka killace musu wurinsu Yawwa.
Daban. Da hanyarsu daban.
'Yan agajin da suka zo na farko, waɗanda suka yi dressing ba tare da, me ake ce ma dressing da Hausa, wanda suka sa kayan su shiga Wallahi Ladan, ga tsafta, ga tsari, wanda bai shiga haƙƙin wani, ga kuma daraja mutane a wannan wurin.
Shiga. kayan sarki.
Gaskiya sai dai mu ce tabarkalla, insha Allah.
Abu yayi.
Wannan abu yayi gaskiya, sun yi tsari sai
Dangane da huɗuban da liman ya gabatar bayan yin sallah, wani kiraye ma al'umma a lokacin?
To ya fi mayar da hankali ne akan matasa, musamman lokacin da aka gudanar da ibada za ka ga matasa da dama an jajirce ana sallan tahajjud ne, tarawi da sauransu. To amma daga zaran an ce an kammala azumin watan Ramadana, to wasu suka dama kafin azumin suka cire rigan rashin mutunci ne su ije a gefe. To daga zaran azumin ya wuce, wasu sai su ɗauko rigan su sa, a dawo a ci gaba da aikata abubuwan da bai sannan sharhin da ya yi shine, ai da dama watakila akwai wanda sallan da ya gani na ƙarshe kenan bai sani ba.
abin da bai dace ba.
To mutum ya ci gaba, idan ka tsarkake zuciyanka kai abu mara kai mai kyau, to ka ƙara ne akan wanda kake yi, ba wai ka dawo baya ka ringa ci gaba da aikata abubuwan da bai kamata ba. Saboda ita mutuwa ba wai tana maka signing bane ta ce lokaci kaza za ka tafi. Wani zubin bagatatan za ka zo a ɗauki rayuwanka. To an ɗauki rayuwanka bayan ka cire rigar mutunci ka saka na rashin mutunci. Ubangiji Allah ya kyauta, Allah ya kare.
To amin summa amin. Inda za mu iya cewa ya kamata mu dawo da hankulanmu kenan. Ita wannan rayuwa dai ba ta da tabbas. Duk wanda ka gan shi Allah ya hura masa numfashi an haife shi, to fa akwai wa'adin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗiba masa. Za ka ga wani tun yana ciki ma Allah zai anshe shi. Wani da zaran an haife shi yana yin kukan nan Allah zai anshe shi, wani ma kafin ya kukan nan. Wani kuma za ka ga Allah ya ara masa shekaru har 100, har sama da 100. To amma me mutum ya aikata domin gobansa shine babban abin dubawa. Duk wannan takama da tara dukiya da yin wasu abubuwa, in fa mutum bai kyautata ba yayin lokacin yana raye, to fa goban ne fa ake tsoro.
Sosai sosai.
Eh, don in nan ya ta kyau, can kuma goban nan ba ta yi kyau ba, ai an yi biyu biyu To amma kullum fatanmu nan ya yi kyau, can ma ya yi kyau.
An samu matsala.
To amma me zai sa nan ya yi kyau, can ya yi kyau? Irin wannan faɗakarwar da malamai suke mana da kuma mai ƙoƙarin aiki da shi. Saboda ba a ban mu haka nan ba, komai sai da aka yi nuna mana yadda za mu yi domin nan ɗinmu ya kyau, can goben namu ma ya kyau. Hakan yasa Allah subhanahu wataala ya aiko mana manzansa mai tsira da aminci, ya aikata mana aikin nan a aikace domin ya koyar da mu nan ɗinmu ya yi kyau. In muka bi yadda ya koyar da mu, gobe mu ma ta yi kyau. To amma yanzu na tabbatar in dai ba Allah ya kyauta ba, a irin wannan duk nasihan da aka yi da azumin nan, a irin wannan sallolin da kuka ɗauko yanzu muka kawo masu kallo da sauraro, da irin jan hankalin da malaman nan suka yi, to muna nan da ku a cikin shirin nan, wala Allah kuma fa an jima da ya fita da ɗan na'urarsa ya ga wani ya yi shiga wanda ka san ba shine ya azumin shekaran jiya ba. Ko ka ga wata ma ta yi shiga kamar ba ita ce ta yi azumin shekaran jiya ba. Haka zalika kai ma Abdullahi, haka zalika sauran wakilan nan.
Wallahi Ladan, da sassafen nan da na taso, akwai wani yaro da na ga yayi wani aski da ya coka askin nan, nan an kwashe, an kwashe nan gaba ɗaya, can yayi wani tsini na shiru. Na ce to wannan yaro ina iyayen shi, ina iyayen shi da har aka wannan Kana ganin wannan kaga alamun rashin mutunci.
Kuma akwai ingantaccen hadisi da na manzo mai tsira da aminci da ya ce ya tsine ma duk wanda ya kwashe rabin kai ya bar tunku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka yi wani coko, aka yi haka, inda kaga hulan nan na wannan baiwan Allah yayin da yayi cokon nan haka gashin nan yayi.
Mm. Subhanallah. Ta Allah ya kyauta.
Kai. Amin.
Kuma ba.
Akwai ƙarancin, akwai shi gasan abu sai sa ake cewa kullum mu ta roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirya mana 'ya'yanmu, ya shirya mana ƙannenmu.
Mm. Mm. Mm.
Kuma shi duk abin da ka gani, in ka ga yaro sai dai ka yi addu'a, ka ce Allah shirya shi.
Mm.
Kuma mu ma da ya ba mu, mu ma Allah ya shirya mana namu, mu ma Allah ya shirya mu.
Mm. Mm.
Domin ka san cewa shi rayuwa har kullum in ka san farko baka san ƙarshen shi ba.
Amin, amin. Wannan gaskiya ne.
To amma duk da haka Umma fa, ka san ana neman shirya kuma ana addu'a Allah ya shirya.
Kuma eh, shirya mu sosai kuwa.
To amma a tushen farko me mutum ya yi don neman shirya nan? Rahotanni nawa ka kawo waɗanda iyayensu ba su san ina 'ya'yan ke kwana ba?
Su suka fi yawa ma.
To, kuma in mutum Allah ya bashi arzikin haihuwan ta maganan ka yi ta addu'an Allah ya shiryar da su.
Sosai kuwa.
Bayan ya yi addu'a fa, sai fa ya yi aikin neman shiryar yaran nan.
Gaskiya ne Ladan, gaskiya ne.
Ka gane? Ya yi addu'a kuma ya yi aiki. Wani za ka ga ya haife su ne kawai ya ajiye, ai Allah zai shirya mun su.
Sosai kuwa. Bai san cin su ba, bai san makarantarsu ba, bai san komai nasu ba.
To,
Kurin shi dai ya haifi yara dai da safiya tashi ya fita ba ruwan shi ina za su yi waye, ba arabi, ba boko, ba komai.
ba boko.
Yanzu wani
Allah ya kyauta.
Amin malam.
rahoto da na taɓa kawowa, da sanyin safiya na fita zan je kasuwan bakin dogo.
Mm. Eh.
Kawai sai na ga wasu yara ƙanana ƙanana haka haka, shekara 3, 4, babban dai bata wuce 6 ba.
Mm.
Wai za na gansu sai na ina ganin su sai na tsaya na ce da buhu haka, wai suna neman keke napep za su.
Na za.
Sai na ce ina kun fito ina ne haka? Ga ruwa na zuba a buhu, wai ai sun je bakin dogo ne roron lemu. Na ce lemun lemu da wannan safiyan? Eh. Na iyayenku? Wai suna gida. To me za ku yi da shi? Wai ana yin menene, ana yin menene, su suka tura su je su samu. Na kalli shekarun wayannan yaran wanda ya kamata a ce suna shirye-shiryen zuwa makaranta ne a wannan lokacin. Iyayen su ya kamata su fito su je su nemo, in ma wani abu za su yi da wannan abin su zo sannan su ce da ba wai yaran ne za su ce da iyayensu ba a wannan shekarun. To ta yaya za a yi a samu tarbiyya?
Allah ya kyauta.
Sannan kuma
Wani a irin nan ne ake samun ɓata gari wanda wani zai ga wata wani masu budurwan zuciya zai ɗauki, sai a je a lalata da ɗaya daga cikinsu da wannan sanyin safiyar.
Mm. Ƙwarai. Mm.
To wannan ka tsare ne, sai ka tsare Allah zai taimake ka kai ma ya tsare ma.
To shi ne. Allah ya.
sannan kuma irin wannan abun musamman za ka ga inda za mu ce yau za mu dinga kawo irin wannan abun ai sai za ka ga kullum in ka fito da safe da daddare yaran nan ka ga 'yan shekara 3, 'yan shekara 4, 'yan shekara 5.
Mm.
Ni kuma abin da nake sai in ce wai anya ko suna da iyaye? Abin da ni to sai in ce to wai anya ko wa'annan ko wai anya ko babansu da mamansu ko haifansu aka yi.
A. Suna nan? Haifansu suka yi?
Saboda kullum abin da nake auna kullum ni ina tunanin yau ga 'ya'yana na shirya su tun daga ƙarfe 7:30 na kai su makaranta sai ƙarfe 6, kuma in suka dawo suna gida suna ɗaki.
Mm. Mm.
To kullum ina tunanin ni fa ga yarana a waje a gida.
A gida.
To amma su wa'annan yaran masu wannan shekarun ga su wai a waje. In ce to wai shin ba su da iyaye ne ba sa nan ne?
Ko iyayen ne ba sa kula?
To ka ga cewa kuwa iyaye kuwa.
Ai ta Allah ya kyauta.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Akwai wasu iyayen fa da su ma ba a gama rainonsu ba, amma kuma sun zama iyaye.
Eh to mummunan wannan.
Ka auna da kyau, za ka ga su ba a gama rainonsu ba yanda ya kamata, ko ba su san menene ake nufi da raino ba, amma kuma sun zama iyayen wasu.
Allah ya kiyaye.
Allah ya kyauta.
Amin amin.
To kamar yadda na bayyana muku a farkon shirin ne, wakilan namu kusa akwai masu ɗan ɓangarewan safe. Eh, duba da yanayin lokaci sai ka ga an manto an makaro. To ɗaya daga cikin wanda shi ke tace mana a na'ura mai ƙwaƙwalwa, wanda sai ya saisaita rahotanni in muka kawo da wakilan namu, shi ma ya bayyana a cikin wannan shiri. Ibrahim Nabala, barka da shigowa cikin shirin.
Da jama'a masu kallo da kuma sauraron mu a gida, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri.
Mm, mm. Na'am.
Muna wa mako fatan an yi sallah lafiya, Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya alkhairi da sauran abokan aiki na.
Amin. Amin.
Kasan kamar yadda kalmar TV yake, ni baƙon ɓoye ne.
Mm. Mm. Eh, baƙon ɓoye ne ƙwarai.
Ni baƙon ɓoye ne, ina ciki amma ni baƙon ɓoye ne. To yau dai ka sai da ka jawo ni ka bayyana ni a cikin
Lallai ka ai abin da ya kamata kenan.
To, masha Allah.
To masu kallo da sauraro, wannan shine za ku ji a ƙarshen gabatar da shirin namu muke cewa Ibrahim Ɗan Bala Tanko, wanda ya hidiman tace mana shirin a daidai wannan lokaci. To gashi yau ya bayyana a cikin ku. To Ibrahim, an gudanar da sallah lami lafiya.
To alhamdulillah.
To kuma a jiya ka fara tace wasu rahotannin sallah. To menene za ka ɗan yi ma al'umma ɗan bayani akan sallan da ya gudana jiya da kuma ɗan abin da ka fara tacewa kafin su kawo rahotannin wancan yayi askin kaza, wancan yayi kaza, yayi kaza? Na.
Eh, to alhamdulillah, an yi sallah lafiya, kuma ni ma kaina na dan zagaya, na dan zazzagaya waɗansu wurare kaɗan, na ga yadda al'amuran suke tun daga sanyin safiyar jiya har zuwa sallan idin, har zuwa bayan sallan idin, har zuwa bayan sallar la'asar, azahar, la'asar, magariba, yamma kenan. Na dan zazzagaya, mu kanmu mun ga yadda al'amuran suke. Hakan nan kazalika kamar yadda ka ambata, abokan aikin namu wasu daga ciki su ma sun kawo nasu rahotannin, mun ga yadda rahotannin suke. Kamar yadda kowa ya sani ne, aikin tace rahoto aiki ne da yake da buƙatar natsuwa, yake da buƙatar a ɗauki wannan a sashi ana, a ɗauki wancan a sashi ana, a ɗauki wancan a yarda shi, don saboda in ka sa wani abu a wajen, wani yala Allah ya gyara shi wancan kuma ka ɓata mishi, kuma in ka ɓata mishi akwai matsala.
Akwai damuwa.
Akwai damuwa. Akwai kuma inda za ka sa yadda bai cancanci ko da babba ne a ce ya kalli wajen ba, ballantana kuma ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 18 waɗanda ba za su iya kallo ba, wanda kuma wannan ƙa'ida ne a cikin ƙa'idojin da su NBC suka bayar cewar ire-iren waɗannan abubuwa kar a sa su. Wasu kuma dole ka sa saboda ya zama izina, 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 saboda kamar yadda na riske ku kuke bayani akan akwai ƙananan yara da zaka ga bai kamata a ce an sa an nuna su, to amma dalilin da ya sa akan ɗauko su a nuna su shine idan mahaifin yaron da kuma makwabtan shi suka ga ire-iren waɗannan matsala, za su iya zai taɓa zuciyarsu domin su zo su gyara. Ba zan manta ba, Ladan, shirin Gari Ya Waye shiri ne da ya yi suna ba a cikin garin Kaduna ba, ba a jihar Kaduna ba, a duka Najeriya. Akwai abubuwa da dama waɗanda na sani da dama. Idan aka ci yau ga ma'aikacin Gari Ya Waye ya zo waje, wallahi tallahi zaka ga mata da matasan sanadiyar zuwan wannan wakili na Gari Ya Waye, wallahi sun daina wannan aikin.
An daina wannan rigiman ko kuma wani baɗala da ake.
ko rigima ko Duk wallahi za su daina. To duk ire-iren waɗannan abubuwa ana zuwa ne domin a ɗauko a zo a nuna ma idan halina ne in gyara, kada in ƙara yi. Idan kuma abu ne mai kyau in ci gaba da yi. Shine wannan dalili kenan. To Allah ya samu dace.
To amin sun amin. Masu kallo da sauraro, Ibrahim Dan Bala Tanko kenan da ya shigo a daidai wannan lokaci. To ina kafin mu je gare ku masu kallo da sauraro, a daidai wannan gaba muna da sauran rahotanni kamar yadda muka bayyana muku a farkon gabatar da shirin, wanda wata mai alfarma da muka yi ban kwana da shi a daren shekaran jiya, akwai abubuwa da ake yi domin taimaka ma marayu da taimaka ma gajiyayyu da taimaka wa al'umma a wannan wata. To har ya zuwa yanzu, bayan kammala sallan idi, kafin sallan idin, an taimaka ma marayu da suke yankin gunduman Baduko, inda wakilin namu na Makaifa ya samu halartar wannan gagarumin taro na taimaka ma marayu da ya gudana a yankin gunduman Baduko. Bari mu bi sawun wannan rahoto, in muka dawo sai shirin ya daura ya ci gaba.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ci gaba da aikin taimakon marayu da al'umma ke yi a wurare daban-daban albarkacin wannan wata na Ramadana, saboda daraja da kuma mahimmancin da taimakon marayu ke da shi. A ranar Juma'ar nan da ta gabata, wanda ita ce 28 na watan uku shekara ta 2025, ƙungiyar Izala na garin Badukko sun tara marayu sama da 100, inda aka tallafa musu da kayan sallah ɓangaren mata da maza, inda aka haɗa musu da naira 3,000 kuɗin ɗinki. An gudanar da Wannan taro na rabo ne a ɗaya daga cikin makarantun Islamiyya da ke garin Badikko. Daga cikin manyan baƙi da suka halarci taron akwai Alhaji Usman Sani Sarkin Badikko tare da wasu daga cikin masu unguwannin garin Badikko. Mun halarci wurin. Wannan ƙungiya sun kira waɗannan marayu ɗaya bayan ɗaya, inda aka tallafa musu da waɗannan suturu ɓangaren mata da maza, sannan aka haɗa musu da naira 3,000 3,000. Bayan an kammala wannan rabo, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin waɗannan marayu waɗanda suka amfana da wannan tallafin kayan sallah.
Ana Firdaus Usman.
To Malama Firdausi, na ga fuskan ki ya cika da dariya. Ke ma marainiya ce?
A insha Allah ni marainiya ce. Allah ya wa baban mu rasuwa. Ba abinda zamu ce ma wannan ƙungiya sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara jagoranci akai. Insha Allah yanzu ma daga nan sai wajen ɗinki.
To Ali Umar, menene a hannunka, wa ya baka?
Malamai.
Malamai suka baka? To ya kake ji?
Daɗi nake ji.
Mubarak Nasir.
To Malam Mubarak, na ga wani abu a hannunka, me a hannun?
Kaya ne da kuɗi.
To ya kake ji game da wannan kaya da aka baka?
Daɗi nake ji.
Sunana Umma Aiman Kamis. Kaya ne, na gode Da kuɗi.
Da kuma me?
Na gode, Allah ya saka. 3,000.
To ya kike ji game da wannan kuɗi da aka baki?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kin ji daɗi sosai?
Mika'il Umar.
To Malam Mika'il, me aka baka?
Kaya ne da kuɗi.
Kuɗin har nawa?
3,000.
To ya kake ji?
Gaskiya na gode, ina jin daɗi. Allah ya saka da alheri.
To daga nan ne kuma muka yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar Izala na garin Badikko waɗanda suka shirya wannan taro na rabon tallafin kayan sallah ga waɗannan marayu.
Sunana Awal Harun Ibrahim, mazaunin garin Badiko, kuma memba ne daga cikin wannan kwamiti mai albarka na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ke gundumar wannan gari na mai albarka, wato garin Badiko. Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna su suka yi rabon marayu na wannan gari na garin Badiko a ƙarƙashin jagorancin shugabancin Malam Salis Yahaya. Waɗanda suka amfana kimanin mutum 100 ne, maza 40, mata 60. Malamanmu sun karantar da mu muhimmancin yin hakan, ko muna koyi da abin da aka karantar da mu. Kira ga al'umma, taimakon maraya yakan kawo alkhairi da rahama a gari, saboda Allah madaukin sarki shi da kansa ya kwadaitar a duba maraya, kuma ya tsoratar da wulaƙanta maraya da tozarta shi da cin haƙƙinsa.
Sunana Muhammad Awal Ibrahim Alburhan. So da yawa za ga mazaje sun mutu kuma sun bar 'ya'ya a marayu, kuma ba mai taimakon su, ba mai tallafa masu. Wannan ya sa muka ga cewa za ga da sallah kowane yaro zai fito cikin shiga mai kyau da kaya masu kyau, su kuma za ka gan su cikin wata irin shiga wadda dai bata dace ba. To wannan ya sa muka ga cewa ya kamata mu yi abin da ya kamata domin an yaran mu sa musu farin ciki, saboda manzo Allah ya ce duk wanda ya samu wani farin ciki, shi ma Allah zai sa masa farin ciki. Sannan kuma ga babban lada ga wanda ya ciyar da maraya ko ya tufafar da maraya. Wannan ya sa muka yi wannan tanaji.
Sunana Abubakar Haruna. Dai Allah subhanahu wataala da ya taimake mu da wannan, wanda ba dabarar mu ba ne ko iyawar mu, horewa ce daga Ubangiji subhanahu wataala ya azurta mu da yin wannan aiki. Daga wayan mu ne ko dabarar mu, daga horewa ne daga Ubangiji. Muna gode ma Allah subhanahu wataala.
Da farko dai suna na Salisu Yahaya, ne shugaban Izala na gundumar Badiko. Zaga kira na shugaban wannan Izala, wato Balalau, wanda shi ya tunatar da mu, ya faɗakar da mu, ya yi muna zaburar da mu akan cewa kamata kowace gunduma, kowane local government ya kasance suna tallafa wa marayan da suke wato a wannan anguwa tasu, kasancewarsu masu rauni wanda suke kuma ba wani mai tallafa masu, wato sai Allah tabaraka wa ta'ala, sai kuma al'umma da suka ga tausaya suka bi kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ana wa kafil yatimi wa ana wa kafil yatimi ka hatain, ni da mai ɗaukar wato takalifancin maraya to kamar haka muke a aljanna.
Daga ƙarshe ne kuma muka yi nasarar zantawa da Alhaji Usman Sani Sarkin Badikko, wanda ya nuna farin cikinsa musamman game da yadda garin Badikko suka jajirce na ganin sun tallafa wa marayu a kowane lokaci.
Godiya ga Allah. A wannan ba ikon mu ba ne, ba wayon mu ba ne, ba dabarar mu bace, iko ne daga Ubangiji. Kai kanka kai witnessing abubuwan da ake faruwa. To yau ma da yamma akwai wani, gobe kuma za a yi wasu. To kaga wannan wani abu ne mutane Allah ya sa masu tausayin marayu din da ƙoƙarin taimakawa ba tare da gajiyawa ba. Duk da dai ba a iya cewa a kammala dukkan marayu, amma alhamdulillah an ci ƙarfin abin, ya fi a ce ba a yi ba. Alhamdulillah muna godiya ga al'amuran da mutane suke ba da goyon baya da taimakawa akan ba da gudunmawa duk lokacin da aka nema.
To gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To haka, barkamu da dawa daga wannan rahoto na yankin gunduman Badiko da suka tallafa ma wa'annan marayu. Duba da marayun nan abin tausayi ne kuma abun a duba su ne yadda ya kamata, musamman da haka za mu jinjina ma al'umma a watan nan da ya gabata inda aka yi ƙoƙarin neman hanyar samun tsira a duniya da kuma gobe kiyama na ƙoƙarin tallafa ma marayu da kuma masu buƙata. Bari mu ji ta bakin wakilin namu da ya ɗauko wannan rahoto. Abdullahi, menene abun da ya fi baka tausayi a wannan rahoto yayin da ka je wajen taron nan?
To, Ladan, na tausaya amma kuma na samu farin ciki. Menene farin cikin da na samu shine irin kira da malamai ke yi akan mahimmancin taimakon marayu. Gaskiyar magana, wannan wata na Ramadan an jajirce akan abin da ya shafi marayu. Daban da magarin Badiko, akwai wurare daban-daban wayanda a matsayin mu na wakilan Gari Ya Waye mun shiga, mun kutsa, mun kuma ɗauko abubuwa na rabon marayu nan da ake. To wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Sai dai babban abin da ke tsole mun ko ke ci mun tuwo a ƙwarya shine, duk da dai cewa an jajirce akan tufatar da su, ilmantar da su da sauransu, to amma waɗannan marayun idan ka tsaya ka kalle su burjib sai ka ga ba su da iyaye. Ana samun matsala kaɗan wurin ƙin kula da tarbiyyar wayannan marayun, to an samu matsala saboda daga cikinsu ne zaka ga kai Allah ya ma arziki, ka je ka kai ɗanka Turai, ka kai ɗanka ina ya je ya karatu. Wannan marayan makocinka ne, kai ka rabu da shi, ka je ka tura ɗanka. To abin da ke faruwa shine idan baka haɗa wayannan 'ya'yan marayun ka tura da su sun tafi sun je sun yi karatu ba, bayan naka ɗan ya je ya yi karatu ya dawo, wannan da ka ba shi tarbiyya saboda ba kai ka haife shi ba, shi zai lalata tarbiyyar ɗan naka, inda watakila rayuwar shi ya lalace.
Allah kyauta.
Masu hannu da shuni ya kamata a ringa kula da irin waɗannan marayu, a jajirce, banda maganan a tufatar da su, a'a, ilimi da tarbiyya al'umma suna da gudunmawa sosai da za su ba da don kullum ƙara samun marayu nan ake yi.
Allah ya kyauta. Ibrahim Ɗanbala, a yayin haɗa rahoto makamancin irin wannan, in ka gani menene ya fi zuwa maka a rai? Gashi kana haɗawa, kana tacewa ne domin a nuna wa masu kallo da sauraro.
Wallahi na bayana nake tunawa. Ba ma 'ya'yana ni kaina ba, a'a, 'ya'yan sauran al'umma su nake dubawa. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abinda dukkan musulmi da ma ba musulmi ba ya kamata ya sanya a ransa shine ya kyautata zato da imanin cewar Allah shi zai raya waɗannan yara. Allah shi zai ba su abincin da za su ci. Allah shi zai ba su suturan da za su sanya. Babban abin da za ka fara kallo a waɗannan yara shine, yanzu dai mahaifansu ba sa nan. Ba sa nan, wanda ake tunanin za su ɗinka musu kayan da za su sa ko kuma su ba su abincin da za su ci, ba sa nan. To amma ka kalli kamar yadda Abdullahi yake magana, ka kalli yadda yawanci daga cikin yaran nan Allah ya kawo musu wanda za su sanya musu farin ciki a rayuwarsu, sun kuma ba su san ɗinka.
Farin ciki.
To wannan ya zama izina gare ka, gare ki, masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu. Wallahi idan baka bayar ba, Allah zai ba wasu dama su bayar domin a ɗinka ma waɗannan bayan Allah. To the best thing shine a nan wajen ka daure, ko da babu yawa, ko da babu kai, ko da tsofaffin a cikin tsofaffin naka ne, ka ɗauka ka ba ire-iren waɗannan ƙungiyoyi ko irin masallatai domin a samu a rarraba ma
Ko ma makota ne, ko wani a gefen shagon ka ka gani, ko kasuwa ko wajen aiki.
Ka ɗauka ka bayar. Wannan shine babban shawara gare ni, daga gare ni zuwa ga kowa, kowa da kowa. Sai na biyu, kamar yadda Abdullahi magana, matsalan shine rashin ci gaba da guda da ire-iren waɗannan abubuwa.
Bayan wucewar wata.
Bayan wucewar wata Ramadan. Alhamdulillahi, wallahi an samu taimakon nan sosai fiye da na baka tunani, har ƙauyuka, har ƙauyuka an samu masu Masu ba da wannan tallafin, su kansu su masu rarraba waɗannan abubuwa.
ba da tallafi.
To amma yaya rayuwar waɗannan marayu zai kasance bayan watan azumi?
Yaya rayuwar waɗannan marayu zai kasance a lokacin da 'ya'yanku suna makaranta? Yaya rayuwar waɗannan marayu zai kasance a lokacin da 'ya'yanku suke kasuwa, suke wajen aikace-aikacensu na neman kuɗi ko kuma waɗansu al'amura nasu? Kamar yadda ina da ƙara ba da bayani da misali da Abdullahi abin da ya faɗi.
Misali.
Wallahi ka daure, ko da mutum ɗaya ne, ko da mutum ɗaya daga cikin waɗannan marayu, ko da ma ba direct makwabcinka ba ne, a gidaje 40 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana gidaje 40 ne.
Nan da nan da nan da nan.
To za ka iya samu ko da guda ɗaya ne, ka ɗauka ka taimaka, a sa shi a makaranta, a sa shi a sana'a, a taimaka ma iyayen shi, most especially mata. Wallahi matan nan ba ƙaramin ƙoƙari suke ba, iyaye mata waɗanda ake rasuwa ake bar musu waɗanda yaya. Wallahi tallahi ba ƙaramin ƙoƙari suke ba. A nan zan ba da wannan misali. Kwanaki za mu tafi anguwa, a nan muka ga wata mata gab kafin azumi, kana na a ranar, tana tafiya ta faɗi, tana jin yunwa, yunwa ya sa ta kasa tafiya ta faɗi.
Na san.
Sai aka ce mai gidanmu sai ɗauki kuɗi, sai ce aje a maza maza aje a siyo mata abinci a bata. Aka ɗauki wani kuɗi kuma aka bata, aka ce to ga wannan, kafin a dawo in aka kawo abincin kika ci, wannan kuma ki guzuri ki tafi da shi gida.
Ki kai gida.
Wallahi da aka je aka siyo abincin, al'umma ku kalli, ku saurara ku ji, da ta fara cin abincin nan ɗaya, biyu, uku, sai ta lulluɓe, sai ta tattara abincin, sai ta aji.
Biyu, uku. Sai ta naɗa abincin ma.
Ta naɗe, sai ta ɗauka za ta tafi, sai aka ce a'a malama, to ki cinye a nan wajen.
Ki cinye shi a nan.
Ta kalli al'umma, ta kalle mu, ta kalli mutane, sai take cewa yara a gida, yara a gida, yara a gida.
Yara a gida.
Kar ka manta fa da akwai kuma wani kuɗi da aka bata domin in ta tafi ta siya a gida. A'a, tunanin ta waɗancan yaran, kar ta cinye wannan saboda ga waɗancan yara.
Kar ta cinye wannan.
To ku kalli irin halin da uwa take ciki akan 'ya'yanta, irin halin da take ciki. Wallahi uwa za ta kwana ta wuni bata ci abinci ba saboda waɗannan yara.
Amma tana nema ta ba 'ya'yanta.
Allah ya saka musu da alkhairi.
To amin summa amin. Umar fa akwai inda ka je inda aka ba da wannan tallafin musamman kayan sallah ga marayun nan.
Haka ne.
Shi ma wala Allah abin zai taɓa zukatan al'umma. A daidai wannan lokaci bari mu bi sawun wannan rahoton naka, in muka dawo sai mu ga me ya gudana a ciki, wani irin ƙarin bayani za mu yi a kai. Akwai misalin da Abdullahi ya kawo a wannan yanki na Baduko da kuma maganganun da wani misali da shi Ibrahim Ɗanbala Tanko ya kawo. To abu ne da ya kamata mu yi tsam da natsuwanmu mu ƙara nazari a kansu sosai, mu san cewa duk abin da muka yi fa, in Allah ya baka dukiya ya baka arziki, ba sai mai yawa ba, ko ya yake, to ya baka tikiti ne da zaka neman ma kanka da kanka mukulli na gidan rahama ya a ranar gobe. Ranar goben nan ita za mu yi ta maimaitawa. Duk falala, duk daɗin da kake ji a nan yana da iyaka, da iyakan nan ya zo, duk dukiyan da daɗin a nan za ka ba su. Amma fa in kai amfani da ɗan abin da ka samu ka ririta shi, kai abubuwan da malamai suke gaya mana domin ranar goben, to fa wancan na dindindin ne. Allah ya datar da mu. Bari mu bi sawun wannan taimaka ma marayu da kayan sallah da ya gudana kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Kowa ‘ya'ya ne kamar ‘ya'ya na gidan kowa da kowa. Ai ƙudurar Allah ta sa a kira mu marayu sai mu amsa.
Tabbas haka yake, dukkan wani mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa ya bai 'ya'yansa. To hakan yasa akan samu ƙungiyoyi da suke amfani da dukiyarsu gurin tallafawa marayu don su ma fa marayun su kasance kamar kowa. Sanin dai kowa ne gidauniyar ƙungiyar Aisha Umara da take nan Babban Saura da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Irin ƙoƙari da wannan ƙungiya take na tallafawa marayu da kuma ɗaukar nauyin makarantansu, abincinsu, rashin lafiyansu da dai sauransu. Wanda ko 23 ga watan uku na 2025 ƙungiyar Aisha Umara da take Babban Saura ta ba wa marayu tallafi na kayayyakin sallah ɗinkakku maza da mata da suka kai su 30 da wani abu.
Da kuma kayan shan ruwa, wanda wannan rabo ya gudana a nan masallacin Shema da ke Babban Sauran. Shirin Gari Ya Waye ko da muka leƙa mun ga wa'annan marayu da kuma iyayensu da kuma manya-manyan limaman masallacin Juma'a. Tun da farko ma fa malamai sun yi jawabai na jan hankali da suka yi da kuma fa yaba ma wannan ƙungiya na wannan ƙoƙari da suka yi. Ga ta bakinsu.
Yadda ya zamto cewa 'ya'yan nan suka zama marayu, namu mu ma wata rana za su zama. Kuma wallahi kar kai tunanin kila wai ka tara musu kaza, kayi kaza, kayi kaza. In Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama, sai ya zama ka gama tarawan kuma ya zama suna buƙatan sai an taimaka musu. Wannan mun gani da yawa.
Addu'a ne da fatan alkhairi, saboda wannan muhimmin al'amari ne a addinin Musulunci. Kuma duk wanda ya samu kansa yana taimakawa akalla mutum ɗaya ma tak, to ba ƙaramin mara ba ne wato Allah Subhanahu ta'ala yake da shi akan ainihin wannan aikin, balle mutanen da ba a san iyakansu.
Wannan ƙungiya da take ta Malama Aisha, tsakani da Allah tana da buƙatar a rinka ƙoƙari ana taimaka mata. Domin me? Domin wani ba zai iya fitar da kuɗinsa ba ta wani ɓangaren, amma a yanzu ga lokaci yayi na fitar da wannan kuɗi a ba Malama Aisha.
Daga nan fa kuwa aka kira wa'annan marayu, aka ba su tallafi na kayan sallah ɗinkakku, mazansu da matansu. Bayan an ba su ne fa kuwa muka ji ta bakin wa'annan marayu da kuma iyayensu, yadda suka bayyana godiyarsu ga Allah Subhanahu wata'ala da kuma wannan ƙungiya da ta saba ɗaukar nauyin rayuwarsu.
Ta Allah ya tsare ta sakamakon wa'innan marayu, daɗin da suka ji Allah kaɗai ya san tanajin da ya mata ranar gobe kiyama. Allah ya mata sakayya da gidan aljanna.
Na gode, Allah amfana, Allah saka da alkhairi.
Albarka, mun gode, Allah ya ba da lada, Allah ya ɗaukaka mana marayun mu ma.
An ba mu riga da hijabi da takalmi. Gode a Allah saka da alkhairi.
Na ji daɗi, takalmi da riga da wando. Na gode musu. Allah ya ƙara buɗe, Allah ya sa amfanin kenan.
Yadda wannan ƙungiya ta so su zama yara na gari, Ubangiji Allah ya taimake mu, ya sa mana hannu a kai. Allah mun gode ma kuma mun gode musu.
Sunana Ibrahim. An bani kyautan takalmi da kayan sallah. Na ji daɗi kuma Allah albarkaci wannan foundation ɗin.
Ita ma shugaban wannan ƙungiya, Hajiya Aisha, ta bayyana dalilansu na ba ma wa'annan marayu tallafi da cewa fa ba wai sai azumi ba, a kodayaushe sukan ɗaukar nauyin rayuwar marayun. Ta yi kuma jan hankali ga al'umma na gurin tallafa musu, ta ba da lamban waya da kuma akan lambar ɗinsu, da fatan cewa za a ci gaba da kula da marayu.
Sunana Aisha Yahaya, shugaban ƙungiyar Aisha Humaira Foundation for Orphans and Less Privilege da ke zaune a Babban Saura. Yau muna taro ne domin raba ma marayunmu kayan sallah. Raba musu yara mata daga ciki mun musu doguwar riga da na atamfa, sai takalmi, sai hijabi. 'Ya'ya maza kuma daga ciki mun musu riga da wando na material, sai takalmi. Ko da yaushe muna ɗaukan ɗawainiyarsu, saboda yaro mai maraya, ko in ce yaro, ba kayan sallah kaɗai yake buƙata da abinci a lokacin Ramadan ba. Bayan sallan ma akwai shirye-shiryen abubuwa, muna samar da sana'o'i a gare su, samar da irin waɗannan sana'o'i, wasu ɗinki, wasu walda, wasu duk abubuwa dai da ya shafi sana'a. Muna ƙoƙari mu ga mun yi fixing yaran a gurin sana'o'i. Sannan kuma harkan da ta shafi lafiyansu, akwai inda ake kula da lafiyansu, za su je a kula da su ba tare da sun nemi wani kuɗi sun kai ba, mu muke kula da wannan. Ina kira ga masu kuɗi da masu hannu da shuni da masu mahukunta cewa wannan foundation ɗin tana neman taimako domin ta ci gaba da yin waɗannan ɗawainiya da su da muke yi, ko kuma mu ƙara akan waɗanda muke yin ɗin. Duk wanda yake buƙatan ganin mu zai iya zuwa masallacin nan gidan man Shema da ke Yakowa Road, ya samu Malam Zakariya Sa'id, babban limamin masallacin, in Allah ya yarda zai zo gare mu. Sannan kuma in ana buƙatan namban waya, 07039784186 ko kuma 08024111125. Sai account number mu shine 1313 5578 87, Aisha Humaira Foundation for Orphans and Less Privilege, Zenith Bank.
Sai mu ce sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da wannan ƙungiya na ƙoƙari da suke yi. Abubakar Halidu Mafa, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To haka, barkamu da dawowa daga wannan tallafi da aka raba ma wa'annan marayu a yankin Babbar Saura. Sai mu ce wannan gidauniyar ƙungiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na makaifa na Ibrahim Dan Bala Tanko ya magana kenan a baya, muhimmancin taimakawa da kuma sa marayun nan farin ciki. Haka zalika shi ma Abdullahi Musa bayanin da yake nan a wancan rahotonmu na Baduko. To Umafa, dangane da wannan tallafi, menene ya fi baka tausayi da kuma burgewa a wannan rahoton?
Gaskiya abin da ya fi burge ni, musamman ita wannan ƙungiya na Aisha Umara, na zaga ga cewa irin ƙoƙari da suke na ɗaukar nauyin marayun, ba wai a ce ma da azumi kurin kun tara su, kun ba su kayan abinci, kun ba su kayan sallah, kuma watanni 11 kun ƙale su babu abin da kuka musu ba. A'a, sun ɗauki nauyinsu ne har illa ƙarshen rayuwarsu. Duk wani abu da ke damun su za su kula da su, kuɗin makarantarsu, rashin lafiyarsu, abubuwa da dama. Kaga wannan ƙungiya ta burge ni. Sannan kuma kaga kayan abincinsu, kuma kayan sallah ma ɗinkakku aka ba su, ba wai a ce ai gashi ku je ku ɗinka ba. Kaga sai dai ranar sallan su saka kayansu. Kuma abin da ya ban tausayi, domin ni kullum idan na je aikin maraya hankali na na tashi gaskiya, domin kullum abin da nake tunani shine yau na faɗi na mutu, yara na kaska.
To yara ai kowanne ka gani a rayuwar nan a duniya sai ka ga yana tafiya ne da tsari da hukunci da Allah Subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ma kowane ɗan adam a rayuwa.
Ya ɗaura mashi. Sosai kuwa, sosai kuwa.
Sai ka ga wani ma 'ya'yan shi sai bayan ba shi ne ma suke gane daɗin cewa yanzu ne fa suke kan turba na rayuwa. Wanda yanzu ne za ka ga an kula da su kuma an yi musu abubuwa daban-daban. Wasu kuma a irin maganan da kake yi, da zaran an ce fa iyayen nan ba sa nan, ɗan abun tagomashin da yaran nan suke samu fa za ka ga ya tsaya cik. To duk ire-iren nan abubuwan da ake dubawa kenan. Shi sa za ka ga ana maganan duk wanda Allah ya mai arziki ya ba shi wani abu, to ya ba shi fa tikiti ne da zai nemi lahirarsa da shi, kuma zai samu tagomashin ni'iman jin daɗi tun a nan duniya har ya kai ga ranar gobe kiyama.
Bari in ɗan ƙara
Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu a duk inda kake. Kafin mu je ga na Rafin Guza, mu je me za ka ƙara?
bari in ɗan wancan rahoton ba. A gurguje na ga abokin aikin namu ba shi ba, tausayi ya kama shi.
Tausayin ya kama shi. Eh.
Abin kuma na ɗan lura da ko ɗazu da Abdullahi ke da nake magana, na ɗan kawo ɗaya abin da na ɗan lura da shi Abdullahi abin ya taɓa shi. Don wannan ɗan example ɗin da na bayar, wato babban abin dubawa a nan shine duniya tana caccanzawa.
Sosai kuwa. Wanda ta faɗi, wanda ta zo nan bakin ofis ɗin JIT. Sosai.
Yanayi yana caccanzawa. Ba makaranta kaɗai yadda za ka sanya yaro ba kaɗai tun da farko.
Maraya.
Kamar yadda shawarwari inda ba kamar a ce duniya ya zo baki ɗaya, sun zo baki ɗaya. Yaro idan yana makaranta to kai ƙoƙari ka ɗan koya mishi sana'a ko babu kowa bai nuna mishi fita je ka yi kaza, ka ɗan koya mishi sana'a.
Sana'a.
Wallahi, wallahi, wallahi na yi rantsuwa kenan wannan.
Sana'an nan.
In yi Allah ya sanya, Allah zai sanya mishi albarka a wannan sana'a. Allah ya sanya mishi wannan sana'a albarka. Wallahi kai da kake kwance a kabarinka lada ne zai rinƙa zuwa maka.
Sosai.
Lada ne zai rinƙa zuwa.
Kuma har ya riƙe sauran 'yan uwan shi, ya riƙe ma wasu na gefe.
Har ya riƙe, ya riƙe ƴan uwan shi. Da dama, da dama yanzu Allah astaghfirullah bari in ba da misali guda ɗaya wanda kowa ya sani a Najeriya ne a gurguje, Alhaji Atiku Abubakar. Kowa ya san maraya ne. Kowa ya san Alhaji Atiku maraya ne.
Ƙwarai tun farkon shi.
Ya tashi a maraya ne.
Maraici.
Yanzu wane ne Atiku Abubakar a Najeriya?
Da kuma ire-iren wanda za ka ga sun taso.
Ina mahaifin shi yake? Ba mahaifin shi. Amma ina wane ne Atiku Alhaji Abubakar, Atiku Abubakar yanzu a Najeriya?
Wanda kuma ikon Allah za ka ga wanda suka taso a irin wannan maraicin ko tsanani a lokacin da suna ƙanana, sai ga Allah kuma ya ɗaga su da wani ni'ima.
Shi yasa ɗan Bala kula da maraya, in ka kalla wai kai ka ce 'ya'yanka kawai za ka kula da shi, sai ka gama jajircewa ka ba 'ya'yanka tarbiyyan, kana tafka yana warwarewa. Amma wanda ka ɗauko ka ba shi tarbiyya sai ka gan shi ya zama wani.
Sana'a.
Wani abu ya faru da ni lokacin za mu je Sokoto ɗaurin auren wani abokina Usaini.
Usaini.
Da muka je za mu je, akwai wani maraya wanda ya zo yana mana wanki da guga. Wallahi muka zo irin ana kula da shi, ana ba shi lesson, har Allah ya sa ya kai matakin da aka biya mai makaranta, ya zauna WAEC, aka ya je har ya tafi poly, ya je HND.
Makaranta.
Mun tafi za mu je Sokoto, kawai Road safety suka tare mu a hanya. Ashe shine wai ogan wayannan Road safety. Muna zuwa kawai aka ce ku je ku ga oga. Muna zuwa kawai oga ashe
Usaini ne.
Kawai in gaya ma sai ga oga ya taso da gudu ya zo na lungu. Ina za ku je Abdullahi kaza kaza, sai gashi ku je kawo mana kakifi wane ne fura waye a ƙarshe haɗa mana da wani abu ya ce mu sha mai hanya.
Hada hada ƙari.
To kaga a rayuwa
Har da ƙari ma kenan.
Duka gwagwana tare da su.
ka tsaya ka kula da shi. So kai ka ce wai kai sai naka kawai zaka kula da shi.
To Allah ya datar da mu.
Sai dai kaka ko za mu je wancan rahoton in muka dawo sai a ƙara ba da wancan.
Eh, bari mu je ga wancan rahoton in muka dawo daga wannan rahoton shi ma taimakon marayu ne a yankin Rafin Guza da na makaranta ne ma ita ma ta ba da wannan gudunmawa.
Masha Allah.
In muka dawo za mu ƙara yin sharhi daga nan kuma in muka yi za mu dawo gare ku masu kallo da sauraro. Wala Allah akwai abubuwan da kuka tsitsinta a wannan ɗan bayanan da muka yi a wannan ɗakin gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. To ku kasance tare da mu, bari mu je Rafin Guza tare da na makaifa na kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
A ranar Alhamis nan da ta gabata, wanda ita ce 27 na watan uku shekara ta 2025, makarantar Al-Asfar Islamic Academy da ke nomba 3 School Road, Rafin Guza, Kawo, Kaduna suka shirya wani gagarumin taro domin tallafawa daga cikin marayu na wannan makarantar da kayan sallah. Ita dai wannan makaranta na Al-Asfar Islamic Academy sun shahara ne ɓangaren taimakon marayu, abin da ya shafi ilmantar da su, tufatar da su da kuma ciyar da su. An gudanar da wannan taro na rabon tallafi ne a harabar wannan makarantar. Marayu 63 ne waɗanda suka amfana. To mun halarci wurin. Bayan an kira waɗannan marayu ɗaya bayan ɗaya aka ba su tallafin suturan nan, shirin Gari Ya Waye mun keɓe wasu daga cikin waɗannan marayu inda muka ji ta bakinsu musamman game da wannan tallafin kayan sallah da aka ba su.
Sunana Faisal Aliyu. Gaskiya na yi farin ciki sosai, kuma Allah ya ɗaukaka makarantar nan, Allah ka sa mata albarka. Ina jin wani farin ciki a raina saboda ko da bani da uba wasu za su taimaka min.
Sunana Abdulrahman. Eh.
To ya kake ji game da ƙoƙarin da wannan makaranta ke yi musamman ɓangaren taimakon ku marayu? Kai ma maraya ne?
Eh, ina
To ya kake ji game da yadda zaka gudanar da sallah?
jin daɗi sosai.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin iyayen waɗannan marayu mata.
Sunana Hadiza, ina kawo marayu ne su 10 ne ma.
Marayu 10 kika kawo nan?
Eh.
Kuma duk sun samu wannan kayan sallah?
Na zo da biyar biyar, an jima za su zo. Ya saka masa da alheri, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa, Allah ya ɗaukaka su.
Sunana Maryam Sani.
Kina da ɗa ne a cikin wannan yaron?
Ina da ɗaya.
Yana ina?
Gashi nan.
Ok, wannan?
Eh.
To ya samu wannan sutura da aka raba masa?
Tabbas ya samu. Mai farin ciki sosai ƙwarai.
To
Kuma Ubangiji Rahama muna roƙon Allah ko da yaushe Allah ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta.
Ina kira al'umma su ci gaba da taimaka ma wannan bayan Allah daidai bakin gwargwado yadda Allah ya hore musu, saboda babu wanda ya san menene gobe zai haifa a rayuwa.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin malaman wannan makaranta.
Sunana Rukayya Ismail, ni ma'aikaciya ce a wannan makaranta, malama ce. Muna jin farin ciki sosai kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan makaranta da ƙungiyan gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon da mu da duk wasu masu ƙoƙarin suna jin burin suna son su taimaka ma marayu.
To daga ƙarshe mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin shugabannin wannan makaranta na Al-Asfar Islamic Academy.
Sunana Mardiya Ibrahim Muhammad, ni ma'aikaciya ce a wannan makaranta ta Al-Asfar Islamic Academy. Ya matsayina shine darakta ta biyu kuma mataimakiyar shugaba ta Al-Asfar Orphanage Foundation. Yau mun tara ainihin wa'annan marayu ne waɗanda ba gaba ɗayansu kenan ba, amma iya waɗanda Allah ya ba mu ikon za mu iya tallafa musu kenan da kayan sallah a wannan shekara. Su ne wanda bara mun sama adadin wanda ya fi haka, amma kuma yanayin hali da kowa ya san halin da ƙasar take ciki shi yasa muka samu wannan adadi wanda muka zo za mu ba su kayan sallah iya gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko. Kiran da za mu yi ga al'umma shine ka sa ma ranka idan ka ɗauki nauyin ɗanka guda, 'ya'yanka biyu, to ka samu ko guda ɗaya ne ka samu ka ɗora, domin baka san wa za ka amfana da shi ba gobe, kuma baka san 'ya'yanka a hannun wasu ma za su girma ba, saboda baka da tabbas za ka kai gobe. Wa'innan duka ba su da tabbas ɗin iyayensu ba su yi tunanin cewa za su tafi su ba su a wa'innan ƙananan shekarun ba, sai ga su. To Mu yi ƙoƙari mu zama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana wa kafilil yatimi ka hataini fil janna.
Wannan makaranta mai albarka kowane shekara takan ɗauki nauyin marayu dangane da abin da za su ɗan sa a jikinsu na sallah. Kamar shekaran da ya wuce ina ga mun raba kaya a ƙarƙashin ita wannan makaranta guda 230. To bana kuma alhamdulillahi, da kowa ya san yadda banan take. To amma alhamdulillahi akalla dai mun samu na yara 57, kuma alhamdulillahi ga yaran sun zo kuma mun raba musu wannan kaya. Shine kusan muna tattali ne tsakankanin mu malamai kashin farko. Kowane malami daga abin da ake biyan sa albashin shi, wani zai ce a cire naira 500, wani zai ce a cire 30, wani zai ce a cire 10, wani zai ce a cire 1000 a cikin abin da ake biyan shi, dan abin da yake sharuwa na karantarwa da yake. To wannan ne muke dan tattarawa. Bayan mun tara sai mu ga karamar sallah da babban sallah me za mu yi marayu. So gaskiya ba mu da abin da za mu ce sai dai godiya, musamman dai malamanmu wanda bayan karantarwa da suke karantar da yaran, sannan kuma alhamdulillahi shi su kuma nan bayan Allah suna taimakawa. Yau kaga akwai bawan Allah da bara kaman yanzu tare da shi muke a nan, Mala Aliyu, tare da shi muke a nan wurin, da shi muke wannan rabe-raben kayan. Amma yau an waye gari kusan Ramadan uku ko da Allah ya mishi rasuwa. Yanzu haka akwai dan shi a ciki. Duk wanda ya gani ya ji to ya taimaka ma wayannan marayu dangane musamman littafan karatun su, suturan sawan su, dan abin da za su rinka lasawa gwargwadon hali. Ta hukumar makarantar tana nan wajen gwamnati secondary school Rafin Guza, ko kuma akwai ma'aikatan mu ko ina. In dai har mutum yana so ya taimaka sai ya zo wurin dan ya ga wurin kuma ya ga marayu. Ga su nan ne a zube, da ka zo zan fito maka da su. 08035878684.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na ya.
To haka, barkamu da dawowa daga wannan rahoto na makarantar marayu da suka gudanar da wannan gagarumin tallafi da kuma taimako. Sai mu ce Allah ya saka mu kowanne da alkhairinsa. Bari mu dan tattauna cikin 'yan mintuna ɗaɗɗaya sai mu dawo gare ku masu kallo da sauraro. Umar fa, me zaka ƙara cikin minti ɗaya?
Eh to, ni abin da zan ce shine mukan kira ga masu kuɗi musamman, ya kamata su yi amfani da dukiyarsu gurin tallafawa marayu, domin su ma wata rana a yanzu za su kasance haka. Kira da lami kenan ga kuma mu ma kanmu da kanmu, ko da ₦5 ne ko ₦10 mu taimaka musu. Allah ya ba mu ikon taimakawa.
To amin summa amin. Abdullahi.
Adam, ba maganar masu kuɗi ba ma, mu imu imu da in kana da kwandala, ba wai sai ka je da nisa ba, ka kalli gefe da gefen ka, gidan ma maƙotanka, wane ne maraya, sannan kuma ya za a yi ka taimaki wannan marayan. Bayan ka taimaki marayan, sai ka duba ɓangaren marasa ƙarfi, don wasu ma wasu marayu ne na ɓoye.
Sosai.
Da wani zaka ga gashi
iyayen a
amma kuma akwai matsala saboda ba sa samun cikakken abinci, ba sa samun cikakken ilimi, ba sa samun kaza da kaza da kaza da sauransu. To sai a haɗa. Idan aka yi haka, kamar yadda ake alfaharin ƙasar mu, muna da masu kuɗi, muna da dukiya, muna da kaza, to akwai inda ya kamata a ringa sa dukiyoyin nan wanda zai amfana al'umma.
Abin da nake so kama manta, Abdullahi, haka ne, muna da masu ɗimbin dukiya da arziki a ƙasar nan, amma wani abu, aikin Allah, yi ma Allah hidima da yi ma bayan Allah hidima, sai fa dukiya ta halak, kuma dukiyan da Allah ya bayar na halak shine zaka ga zuciya ta yi amfani da shi wajen yi ma Allah hidima da yi ma bayan Allah hidima. Yi ma Allah hidima shine Allah ya ce ka taimaka ma bayansa marayu, ka gina gurare, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Allah ne ya baka dukiyar nan, amma fa shin ta hanyar Allah dukiyar ta taru? Saboda abin mamaki, in muka ɗauki misali jihar Kaduna kawai, wa'anda Allah ya musu arziki na dukiya na zahiri, saboda ba mu san tushen ba, zahirin kuɗin muke an gani da dukiyan da suke tattare da shi da kaddarori, in iya su aka ware aka raba su kashi uku, a ɗauki kashi ɗaya daga cikinsu, an daina maganar maraya a jihar Kaduna a watanni 11, ba ma wata ɗaya ba. To ina sauran jihohi? Kuma akwai ire-iren su a sauran jihohi. Allah ya sa mu dace. Dan Bala, cikin minti ɗaya.
To a gurguje, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda muka zama tare da su a waɗansu sauran shirye-shirye namu shine, jama'a a dora a kafa ƙungiyoyi na tallafi na taimaka ma iko-iko a unguwanku.
Sosai.
Ko da a masallaci ne, ko da a coci ne, a daure a kafa ire-iren waɗannan ƙungiyoyi domin ku rinka tallafa ma Junanku.
juna.
Wallahi ido na watakila ba zai kai inda kai idon ka zai kai ba.
Mm.
Inda idon na bai kai ba, idon ka ya kai.
Eh, wannan.
To shi zai ba da taimako. To a daure a kafa irin wannan ƙungiyoyi ko da daga yau a fara, Allah zai taimake mu insha Allah.
Mm. Allah ya ba mu nasara kuma ya datar da mu. Mu ma abubuwan da muke tattaunawa, Allah ya sa su amfanar da mu kuma su amfanar da al'umma gabaki ɗayan mu.
Amin.
Za mu je gare ku masu kallo da sauraro a wannan gaba a 08132626360, sai kuma 081332319, sai kuma 53 ga wanda ya samu layi a daidai wannan lokaci. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, barkanku da safiya, barkanku da wannan lokaci mai albarka. Allah ya rayuwa albarka.
Amin summa amin.
Alhamdulillah, ni ne naku Ahmad Gata. Fatan mu dai Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kuma ya ji magabatan mu.
Amin.
Kuma wannan zantuttuka da kuka tattauna, Allah Ubangiji ya haɗa mu gaba ɗaya a gidan aljanna.
Amin.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai daban-daban akan maraya. Har akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa, ya ce duk mutumin da ya taimaki maraya baya ɗaya, ranar alkiyama ga kafaɗa ta ga kafaɗarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da yawa akan marayu.
Mm.
Wallahi tallahi Haji Abubakar, wannan batutukan da kuke sai tuna mun akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan al'umma ta babu wanda ba zai shiga aljanna ba sai wanda sai sahabbai suke cewa, ya Rasulullah, akwai wanda zai ki shiga aljanna?
Mm.
Sai annabi ya ce akwai su mana, wanda bai ba Allah ba bai bi ni ba.
Mm.
Haji Abubakar, za ka ga mutum guda ɗaya Allah ya masa arzikin da a kullum zai ci da mutum 100, dan muna da su a garin nan.
Ƙwarai.
Mutum 100 zai iya ciyar da su a kullum kuma ba tare da ya girgiza ba, ba tare da kuɗin su sun taɓu ba.
Mm.
Amma wallahi Haji Abubakar, abin da zai baka mamaki, sai ka ga daga shi sai matan shi sai 'ya'yan shi ƙwaya biyu kaɗai suke cin wannan arzikin.
Allah ya sauke.
Maƙotansa kuma da marayu wa'anda an mutu an bar su, yana kallon su ba abin da ya dame su, daga shi sai 'ya'yan shi. To wannan ina aljanna zai mai sauƙin shiga?
Allah ya kam.
Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Ahmad za ta tashi, ku tashi lafiya.
Muna godiya Ahmad Gata da naka gudunmawan a daidai wannan lokaci. Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Bakar ina nan da su Abdullahi Musa Sogiji kuma fa da sauran abokan aiki. Ina muku barka da safiya.
Barka da shigowa.
To alhamdulillah, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, da fatan kuma duk mun sallah lafiya.
Alhamdulillah.
To mai magana sai da Muhammad daga Sabon Layi kuma Mashi.
Na'am.
Kuma ni ina ganin abin da ya fi birge ni ba ma ga rahoton ku ba kaɗai.
Mm.
Ga irin yadda wannan wata namu na Ramadan ya tsaya, irin yadda na ga tun kama daga ƙungiyoyi, masallatai da kuma individual, wato mutane kenan ɗaiɗaiku, an mai da hankali a hakikanin gaskiya wajen ganin an taimaka wa marayu da kuma irin mutanen na wanda ake kira a hali na rayuwa dai da saka ga mutum ya koma da shi da maraya ɗin, in ka duba za ka ga kusan abin tafiyar ɗaya ne.
Sun zama kusan ɗaya.
Hakikanin gaskiya wannan karan wallahi ba abin da aka mai da hankali in ba irin wannan abu wajen ciyarwa daga nan an sutura da irin wannan mutane.
Mm.
Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah kuma ya ƙaro mana irin wannan ƙungiyoyi.
Amin.
Kuma kira na na biyu, ina ga Masar ko ana tare da ni?
Muna
tare da kai.
Kira na na biyu ga irin ƙungiyoyi haka da masallatai haka da sauransu wajen irin gabatar da irin wannan abubuwa.
Mm.
Da Allah ni ina ganin inda akwai irin yadda hali zai yi, musamman irin mutane wanda hali na rayuwa ne yake soya su kuma cikin irin wani hali na haƙula'i.
Mm.
Ina ganin a ɗan rinka samun damarmaki ko wata dama ko na da halin za a bullo dai inda hali a rinka ƙoƙarin irin yadda za a rinka suturta mutane wajen ba su irin waɗannan gudunmawa.
Na'am.
Wato Abubakar yana da akwai abin da sa na faɗa kamar taɓa tsaya da wata mata irin wadda hali na rayuwa, miji na raye ya rasu ya barta da yaya haka. Take bani irin labari na hali na rayuwa da suke ciki da suka koma kuma yanzu ake irin wannan taimako suke karɓa. Wallahi idan ka ga kukan da take shararawa lokacin da take gaya min wannan abin. Kuma abin da take kukan shine yanayin irin yadda ake ba su abin, irin yadda yanzu kamar ita ana ba su abu a ce rayuwa ta sauya har ana ɗaukar su a waya haka da sauransu ko ana ɗauka a bidiyo. To wallahi tun daga lokacin sai na ji abin ya buge ni. Idan na ga ana ba mutane abu ɗin nan haka ana ɗauka ana nuna ɗin nan, sai in ji abin yana taɓa mu rai, kamar irin yadda wani na ji wacce mata ta yi magana, kamar akasarin su ina ganin kamar haka za su yi abin nan. Na san ana yi ne domin gujewa zargi da wasu abubuwa. To shi ko mai zargi ko da kafanin kabarin mahaifiyarka ne aka ba kuɗi aka ce ka je ka so za a gina, sai ya zarge ka ya ce ka je ka yi abu ba daidai ba. To da haka mai zargi zargi ta yin zargin shi ba zai hana ya sa a yi irin abubuwan nan daidai ba. Ni ina kira ga inda Yadda ƙungiyoyin na za su yi ya zama da sunayen mutanen da abin da aka tara za a bayar, ga yawan abubuwan, ga sunayen. In ka ga dama ka zo kai bincike a baka sunayen nan, amma wajen gabatarwa irin mutanen da suka shiga cikin hali na haƙula'i, ba ƙananan yara marayu ba, a irin hali na haƙula'i nan na rayuwa, a daure a ɗan rinka sake su ana koyo. Ina ganin an ka sama ka za mu riƙa samun ikilasi a cikin ayyukan, kuma su ma za a rinka ba su suna jin daɗi ba tare da suna koma gefe suna jan haushin wannan abu da ake musu ba. Da fatan Fatan Allah ya sa wanda suke wani abu Allah ya saka musu da aljanna.
To muna godiya, Sa'idu Muhammad. Amin.
Kuma Allah ya saka musu alheri baki ɗaya.
To Sa'idu Muhammad, in mun na fahimce ka kiran da kai, Akwai wanda zaka ga suna irin wannan ne domin ya zama sun ƙara koyar da wasu su masu amfana, a ƙara shadda su
Ka ɗauki rubu?
A yanzu ba gashi ba ana ta kawo In ka ga rahoto ɗaya na taimakon marayu sai ka ga babu, amma a yau kawai banda wanda muka kawo a baya, a yau kawai guda uku aka kawo.
akan zaburantar da su.
To wani hakan yana musu cakulkuli.
Maganan shi yana kan hanya a irin bayanin da ya yi. Maganan su kuma wasu ƙungiyoyin da suke bayyanawa shi ma yana bisa hanya. To kuma menene, duk abu in za a yi, in aka yi shi don Allah, ita ma in ta tuna a da su ne suke bayarwa, a yanzu jarabawa da kaddara ya sa su ake ba, sai a koma a ƙara gode ma Allah, a ƙara dagewa da addu'o'i. Wanda ya bayar a lokacin baya, Allah ne yana nan, kuma in aka dage aka roƙe shi zai ƙara bayarwa.
A wani ɓangaren kuma, Ladan, ai akwai kuma waɗanda ke shiga rigar marayun ba marayu ba ne, wasu sai su shiga burtu nawa aka kawo.
Allah ya kyauta. Ga wani bisa layi. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malamai gaba ɗayan ku ina muku fatan alkhairi.
Barka da kasancewa tare da mu a daidai wannan gaba.
Gwanin iya gyaran murya ba.
Musa mai kemis unguwan Dosa, abin ne da yawa.
To ja mu je, Malam Musa.
To na ji rahotanni kuma na ji bayanai, Allah ya saka da alkhairi.
Ta amin.
To kamar yadda bayanai suka gabata, abin da ya kamata ma iyaye yanzu, in Allah ya baka iya ‘ya'ya, to ka tsaya kai da fata ka tarbiyyantar da su, ka tabbatar sun yi karatu gurgudu, sun yi sana'a.
Na'am.
To sana'an nan ita za ta riƙe su.
Haka.
Ko mutum na raye ko baya raye, in dai ya ɗora yaran shi akan tarbiyya kuma ya sa su sana'a, to in Allah ya yarda Allah ba zai tozartar da su bayan rayuwan shi ba. Wannan shi ne. Sannan in ka lura rayuwanmu na yanzu, ba addini ne a gabanmu ba.
Na'am. Subhanallah.
Duniya, son duniya ne a gabanmu. Yanzu misali zan ba da, ko da biki ake yi, ana raba abinci haka, to masu rabon abinci na sai kaga sun yi sun sa son zuciya a ciki. Sai kaga ana duba maimakon kowa a zo a bashi a yi sabisin ɗin, a'a, sai kaga ana duba ina abokina yake, ina ɗan uwana yake, su za a fara sabisin kafin a dawo kan waɗanda ba a sani ba. To a rayuwan a haka take tafiya, son zuciya ya riga ya cinye al'umma da son tara abin duniya da tsoron mutuwa. Shi ne ya kai mu ya baro mu. Amma in muka tsaya ga Allah, muka bi abin da Allah ya tsara mana, ai shi Allah da ya halicce mu ai dokoki ya sa mana.
Sosai.
Kamar yadda in mutum ya sai mota akwai ka'idodin da zai bi ta yi lasting. To haka dokokin da Allah ya sa mana, in mun bi su za mu yi lasting, amma in ba mu bi su ba to ba za mu yi lasting ba.
Lallai kuwa.
Dole mu ga irin abubuwa kala-kala. Da fatan dai Allah ya ganar da mu gaskiya gaskiya mu bi ta don mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan za ku tashi lafiya. Kuma na manta, ya Allah ka karɓi ibadan da muka yi, ka yafe mana kurakuran mu, ka gafarta mana.
To.
Na gode, ku tashi lafiya.
To amin summa amin, Malam Musa mai kemis, da naka gudunmawan sharhi da kuma shawara. Me za ka ƙara? Na ga kana ta ƙoƙarin magana tun da.
Malam Musa abin ne da yawa ba.
Lallai kam, abokin wa'e.
Gwanin iya gyaran murya na ya ce.
To ga wasu a layi, to bari mu je ga wanda suke bisa layi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa rahmatullah.
Barkan ku da safiya.
Barka da shigowa.
Kuna magana da Sunusi Mani ya Tsibiri.
To Sunusi a Tsibiri.
Alhamdulillah, muna sauraron wasannin ku. Ubangiji Allah saka muku da alheri. Kuma kuna ba da gudunmawa akan aikin alheri da kuke yaɗa, kuma Ubangiji Allah saka muku da alheri, kuma na watan da kuke sallah lafiya. Lalle wannan Abin da taimaka marayu gaskiya abun tausayi ne gaskiya tsakanin da Allah, dan ka ƙone masallacin mu da ake ga masallacin mu ga Musa, masallacin Musa, wallahi ga yanda sun kai ƙoƙari taimaka marayu, abun sai ya baka sha'awa. Yaran kira ka sai ya baka tausayi wallahi.
Haka ne.
Ubangiji Allah ya saka muku alheri wallahi, kuma sai bakin ƙoƙarin sanarwa marayu.
To muna godiya.
Wanda kika kwa an kira shi zo ya karɓa. Ka ga da yaran da suke zakwa sai abu ya baka tausayi. Da wani shekara da wuce kuna tare da mahaifin shi, yanzu ga shi Allah mai da kyau, wani shekara 3 da wuce kuna tare da mahaifin shi, sun yi a wasu wanda zai kai ma mutum wata rana haka mutum zai koma. Lalle kuna bakin ƙoƙarin ku, Ubangiji Allah kai muku jagoranci, Allah ya sa ku Allah ya sa ku wannan gidan.
Amin.
Amin.
Rediyo na ku da duka da nan yau kuna kallon, mun gode.
To Sunusi, muna godiya da naka gudunmawa. Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yan uwa, barka da safiya, barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya.
To alhamdulillah, barka da shigowa.
To Allah ya karɓi ibadun ya sa da aka rahama da gafara da yantawa.
Amin. Amin.
Kuna magana da Mama Hafsa da ke Kabaru.
To Mama Hafsa, za mu je.
Taimakon maraya ba kaɗan ba ne, kuma ana faɗaitar da marayu ne, su ma suka girma suka zama wani abu sun san cewa ƙanana ga abin da ya faru da su. An taimaka musu, za ka ga su ma sun sa kwaɗayin wannan abu a cikin zuciyarsu, su ma su taimaka.
Sosai.
Ya kamata a dinga ɗauki taimakawa wanda bayi da shi, har da ma wanda bayi da shi da maraya, in kana taimakawa za ka sa musu ƙarfin gwiwa ne a cikin zuciya. Da fatan za ku tashi lafiya.
Allah ya sa haka, Mama Hafsa. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masu gabatar da wannan shiri, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
Amin, tare da ku masu kallo da sauraro.
Sunana Haruna Kirke da ku kuma ke zaune.
To Haruna.
An yi sallah lafiya?
Lafiya lau Haruna.
To Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadan mu.
Amin.
Allah Ubangiji ne mai ta mana.
Amin Haruna.
Lallai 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 rahotanni ba tabarkalla masha Allah.
Na'am.
Wato in kaga ana kyautatawa maraya, wallahi sai ka ga irin kaman kai ma a ce yanzu inda kai ne ya za ka ji. Kaga wannan abin da za ka ji cewa in kai ne ai ba za ka so ba, kaga shi zai sa ka yi tunanin eh bari kai ma ka kyautata ma wa maraya dan kai ma za ka iya barin maraya.
Sosai ka.
Ina gani ranar kwana 4 kenan ko 5 baya, wallahi na karɓo dinki da na zo aka sa wa yara na. Duka yarinya ce shekaran ta 2 da dan wani abu, in ka ga yadda take tsalle take murna, wallahi kawai sai na ji ido na ya cika da hawaye, saboda ina tunanin yanzu fa akwai wanda fa shi ba shi da wannan. Ba zai samu ba, kuma yana ji yana gani ba zai samu ba. To don Allah mu yi haƙuri, yadda muke faranta wa 'ya'yanmu a gida suke jin daɗi, mu yi ƙoƙari mu faranta wa maraya, dan wala Allah marayan nan fa shi ne zai taso a nan gaba shi ma ya faranta wa 'ya'yanmu a lokacin da ba ma nan.
Ƙwarai kuwa.
Kun kawo wani misali da zuwa kan Alhaji Atiku Abubakar. To ai da Alhaji Atiku Abubakar da wasu manya-manya daga a cikin ƙasar nan da muke da su a yau. Wallahi waɗanda suka fi mu sanin sun suna fara tarihin su. Sai kaga inda ba a kyautata musu ba, ba lallai ba ne ba su sami ilimi da tunani da hangen nesan da a yau za su zama wasu.
Gaskiya ne.
Kuma daidai gwargwado, daidai gwargwado akwai mutanen da suke kyautata wa mutane, to amma matsalar muna da wata ɗabi'a ɗaya. Tsakani ga Allah mun riga mun ɗauki harkan bara ko mola ko lusaranci, mun ɗauke shi kamar ibada ne.
Gaskiya.
Akwai wanda suna da ƙarfin fa da za su, amma wallahi saboda sun ɗauki baran kamar ko ta wannan kawai sun kaskantar da kansu, sai kaga ba sa yi. Kuma ka yi tunani fa kai fa wani za ka kyautata ma wa Allah ya saka lada, kamar yadda ya faɗi in kai ɗaya ya baka 10, a wani duk ma malamai suka ce ma ya ma baka ninkin ba ninkin.
Ninkin ba ninkin.
To in dai wancan ninkin ba ninkin din da Allah ya faɗi ka yarda da shi da gaske ne, ka sa a ranka da gaske ne, mu yi ƙoƙari mu riƙa kyautatawa don Allah ya ba mu ninkin ba ninkin din. In Allah ya sa mu ma ba ma nan, sai a samu wanda za su yi ƴaƴan mu, amma ba in ba mu yi ƴaƴan wasu ba, tsakani ga Allah ba za a samu wanda za su yi ƴaƴan mu ba.
Allah ya sauke.
Da fatan za ku tashi lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Haruna Tefe da ku kuma ke zaure.
To Haruna, muna godiya da naka gudunmawa. Lallai kan Haruna shi ma ya ƙara faɗaɗa mana maudu'in, ya ƙara bayani sosai a cikin wannan maudu'i. Eh, kai ne kake magana ko?
Eh, ɗazu akwai Sunusi da ya yi magana, Sunusi ne ko wanda yake ba da shawara, wanda yake ba da shawara cewar a riƙa suturta
Sa'idu Muhammad ne.
Fuskokin waɗanda shawarar nashi tana da kyau ta fannoni daban-daban, amma kamar a irin waɗannan, daidai irin waɗannan gaba, Da dalilin da yasa ake ɗaukan fuskokinsu shine ba da ɗaya daga cikin, shine ba da misali.
Shine.
Cewar akwai wata mata da har tana mashi magana.
Sa'idu Muhammad ne.
Ta fashe da kuka. Yanzu Allah ya kaddari arzikin wannan mata ya ƙara ya dawo fiye da yadda lokacin da mijin nan Ya kake tunanin za ta kasance a rayuwanta na wajen taimakawa?
mijinta yake nan. Za ta yi abin da ya wuce tunani.
Kaga ya zama izina a gare ta.
Ƙwarai kuwa.
Kaga wannan ma abin da ya bayar ya ƙara ba da ƙwarin gwiwa ga waɗanda ba sa son ma a ɗauki fuskar nasu, wallahi za su a ɗauka.
wajen Ƙwarai.
Ba dai ba za a suturta fuskar ba, ya yana da kyau a suturta, amma ka kuma ka duba ta ɗaya ɓangaren, wani ƙwarin gwiwa ne da ƙara imani da ƙara azuma a zuciyan duk waɗanda suke da irin waɗannan abubuwa. Wallahi tallahi, ko da a ci yau Allah ya mata wadata ta ciyar da waɗannan 'ya'yan nata, wataƙila waɗansu abubuwa ya ɗan ragu, wallahi za ta iya cire wani abu ta bayar saboda
da fa da bani da shi ga yanda ake mun har ina kuka, ina kaza, ina kaza.
To waɗannan
Yanzu ba nan ba ma, idan ka kalli wasu da ke cikin ganye suke zaune, akwai wasu wanda in aka ce musu akwai misali suke unguwanni masu kuɗi ba.
Ganye. Ok, yawwa, yawwa.
Wasu idan aka ce musu akwai mutane irin waɗannan ma ba za su Sannan kuma da daman su da gaske ne.
Da yawa ba sa ganewa, ba sa yadda.
Sannan kuma da dama akwai waɗanda ma in ka ce za su yi taimako ba san ma ina za su kan ba.
Ba su kai ba.
An ba da irin ƙungiyoyi.
Ranar mun tafi wajen wani mutumi, har yanzu ina zan ƙara ba da wannan misali. Wallahi wani babban mutum ne muka je wajen shi, muna zaune da mu da shi, mu huɗu nake ji ko mu uku, muna zaune da shi. Sai muke gaya mashi irin halin da al'umman cikin garin Kaduna ma suke ciki.
Suke ciki.
Ba ma 'yan ƙauye ba ma, halin da suke ciki. Sai yake ce mana wallahi ƙarya ne. Babban mutum ne ba.
Bai sani ba to.
Bai sani ba.
Yake ce mana wallahi ƙarya ne. Sai da kalle shi, amma ni da na kalle shi na mishi adalci. Adalci na shine yanzu bai yawo kamar yadda mu muke yawo.
Bai shiga cikin talaka.
Bai shiga cikin talakawa kamar muke shiga. Na biyu kuma yana zaune a ofis ne.
Sai abin da aka zo aka gaya mishi.
Duk abin da yake so yana samu.
Sosai.
Duk abin da zai ce yake da buƙata a daidai lokacin za a iya samun mishi sa albarkan wannan ofishin nashi.
Ƙwarai.
Amma wallahi tallahi Abdullahi, yanzu ba shi akan
Ba shi akan kujera.
Yanzu haka ba shi a wannan kujera. Ni na tabbatar da in dai yana tare da ni yanzu, in yana tare da ni, ya san mun yi wannan da ni da shi, ya san rayuwar ta canza mishi shi ma da kanshi.
Sosai kuwa.
Bayan da yake kan kujera ba.
Ba a lokacin da ke kan kujera. Wannan shine rayuwar, ba shine magana.
Ƙwarai kuwa, shine maganar gaskiya.
So abin da muke duba a nan shine ka taimaka dan Allah, ka yi dan Allah. In kana anguwan da ya zamanto babu talakawa ne da yawa sosai, kana tunanin ka taimakawa, shiga cikin al'umma, shiga cikin masallatai, samu limamin anguwanku, samu faston anguwanku, ka tambaye shi, da Allah ina son in taimaka, ta yaya za a iya taimaka?
Ga ƙungiyoyi.
Ga ƙungiyoyi, ka taimaka, ka yi wannan, ko mai gadin gidanka ne, kira shi ka zauna, ku zauna.
Ka san dai bai kai 'ya'yanka ma samu ba.
Kira shi ku zauna tare da shi, Allah ya za a yi a taimaka ma mutane, na ga an ce mutane suna cikin wani hali, ya za a yi mu taimaka musu, ko kuma ya za a yi mu rinka taimaka musu?
Ana kaza, kaza.
Shikenan, ko da ba su zo gidanka ba, a'a, da ka ɗauki abin ka kai mawa ne, ko kuma an ma ƙungiya ne kuka to gashi da Allah a taimaka ma al'umma, amma ina so a yi don Allah, kada ka sa ranku ko kuma ga naku.
Shikenan. Shikenan.
Amma waɗannan don Allah a taimaka Wallahi za a yi.
A taimaka, a yi dan Allah.
Inda na ƙara tabbatarwa da maganan wasu ban san halin da ake ciki ba.
Kuma
Akwai wani masallaci da ake tafsir, ina zaune a wannan masallacin, sai ga wani ya zo da buhun shinkafa irin ƙananan nan, shi da Allah a ba waɗanda ba su da ƙarfi. Ka gane? To kenan kaga shi a inda yake gaba ɗaya ba wanda za a iya ba wannan abubuwan.
Shi yasa ya kawo nan.
Shi yasa ya kawo nan.
Ka gane?
Kuma ka ga masu hali ne a kewaye da shi.
Ka gani? To duk irin wayannan abubuwan Allah da ya samu dace.
Amin. Umar fa, me zaka kara saboda lokaci na hararar mu?
Kuma gaskiya Bayanin da zan yi shine masu kuɗin mu, har ga Allah muna da masu kuɗi a ƙasar nan, kuma gaskiya ba sa shiga cikin talakawa, kuma sai sa ma ba sa sanin halin da talaka yake ciki. Amma kiran da muke wa malamai shine inda muryar malamai yakan kaiwa ko ina, kuma su suka san masu arziki, to yana da kyau su ƙara dagewa a gurin jan hankalin masu kuɗi inda ya kamata a ce suna zuwa suna ganin halin da talakawa suke ciki su da kansu.
Ya kamata su ɗan dinga shiga wasu unguwanni su ga halin
da irin shigan burtu ne za su yi.
Yauwa, su ga irin halin da talakawa suke ciki. To daga nan za su gane cewa eh, akwai talakawa.
Amma
kuma su yi taimakon inda hannun zai kai ga talaka.
Wani zubin kuma ko Ladan, talakawan fa muna da namu fa.
Aha.
Ba zan manta ba, akwai ran da na ga wani da babban mota ya shigo unguwannin talakawa. Irin wannan ƙananan buhunhunan na shinkafa yake rabawa, amma na rantse da Allah Ladan, a guje ya bar motar shi ta gudu, da an farfasa mai mota.
Sai su fasa mai, su kuma matsalar su kenan.
To kuma ka ji wani matsalan kenan.
Sai su yi tunanin ai daga gwamnati ne.
In ma ba a ce zai
sace yara ba. Waye ce ka wulaƙanta kayan gwamnati?
Wai tsaya.
Waye ma waye
gwamnati? Ba kala mai da wani abun ba.
To. Da guje, a guje ya ja motar.
Ka gani?
Dan Bala.
To Allah shi kiyaye.
Sai sa aka ce ƙungiyoyin nan da malamai, a ba su.
Ta, masu kallo da sauraro, ina ga a wannan gaba dai kowa dai za mu ga yayi murna, yayi farin ciki, yayi dariya a cikin shirin nan da muke da tattaunawa da muka yi. Kowa kuma yayi jim, yayi nadama, har da zubar da hawaye a cikin abubuwan da muka tattauna. Rayuwa kenan. Amma ko me za mu yi, mu yi shi don Allah. Duk abin da za mu yi, mu sa Allah a gaba, za mu ga taimakon Allah.
Insha Allah.
Duk inda muka samu kanmu. Amma fa kamar muka duba halin da al'umma suke ciki, abin a duba ne, abin kuma a tausaya ne, abin kuma a ba da wannan tallafi ne duk inda yake. Amma duk mai hali da zai ba da gudunmawar nan ba shi zai je ya raba ba. Don Allah ya samu masu amana. In ma bai san masu amana a zahiri ba, duk wanda ya kasance an ɗaura mashi nauyin al'umma ko ya yake, to ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya dace. Ranar goben nan fa ake tsoro, ranar goben nan ake ji. Da zarar mutum ya kyautata, ya yi abin da ya dace, salin alin ranar goben nan zai dace, zai shiga rahamar Allah. Dukkanmu nan da zarar an ce Allah ya sa mu cika da imani mu shiga aljanna, sai ma kafin ma ƙarasa amin ɗin, Firdausu za a nema. To a ina za a nemi Firdausin da aljanna? A nan ne. Aikinmu, mu'amalanmu, zantuttukanmu, kyautatawanmu da sauransu da rahama Allah su za su kai mu ga wannan. Allah muke roƙo ya datar da mu. Cikin sakwanni 30 ma ba, me za ka ce masu kallo da sauraro?
To abin da na ce masu kallon mu da sauran mu shine su ta haƙuri da mu. Duk abin da suka ga mun kawo, mukan kawowa ne don ilmantarwa, ba wai muna kawo ba ne don tonon asiri.
Na'am, to muna godiya.
Mukan kawo ne domin darasi tare da mu da kuma mana addu'a da kuma su yafe mana. In ma mun musu laifi su yafe mana, mu ma mun yafe musu.
To muna godiya. Abdullahi.
Ni matasa zan yi kira da su akan ya kamata na farko a ji tsoron Allah, musamman waɗanda ke harkan ƙwacen wayan nan da kuma matasan da suke zuwa su nemo zunubi bayan an kammala wannan azumin watan Ramadana, to su ji tsoron Allah. Sun ga da irin rahotannin da muka kawo na marayu.
Ƙwarai. Allah ya sa mu dace. Ibrahim Ɗanbala.
To Allah ya sa mu dace. Kira dai kawai inda za a ci gaba da shagulgulan sallah. Allah ya sa mu dace. Ziyarce-ziyarce dai, shawara, ƙarin gwiwa, a daure a yi ziyarce-ziyarce kuma a yi shagulgulan sallah lafiya. Allah kuma ka sa mu gama lafiya.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Mu da Allah ya sa muka ga wannan lokaci, muka ga azumin, har muka ga bayansa, muna roƙon Allah ya amsa mana, ya datar da mu. Wanda kuma suka gabace mu sun ga farkon azumin, wasu ba su gani ba, wasu sun ga ƙarshe amma ba a yi sallan da su ba, muna roƙon Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Da haka ni ma nake amfani da wannan dama neman addu'a ga mahaifina, yau ya cika shekaru 10 kenan da rasuwa. Muna roƙon Allah ya ƙara haskaka kabarinsa da dukkanin al'umma musulmi gabaki ɗaya. Godiya ta musamman da jinjina gare ku al'umman da kuka yi jimurin kasancewa tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe. Godiya ta musamman ga kuma wakilan shirin Gari Ya Waye ga baki ɗayansu, ga Abubakar Haladu Umafa, Abdullahi Musa Sogiji, Ibrahim Ɗanbala Tanko da ya saba tace mana shirin. Gobe idan Allah Subhanahu wata'ala ya kai mu, za ku kasance da wani shiri na musamman tare da abokin aikin namu Salisu Gwagwada, wanda ran Asabar yake gabatarwa. To gobe za mu ba shi dama da ku a zo a tattauna domin shiri na musamman na sallah da za mu ci gaba da kawo masu kallo da sauraro. Godiya ta musamman kuma ga abokanan aiki da suka tallafa haka ne shirin nan ya zo kamar yadda ya zo. Sha'ibu na Jume mai na'urar ɗaukan hoto da kuma gyara ɗakin namu, muna godiya ƙwarai da gaske. Abubakar na Tsohuwa, kai ma wannan awa biyun ya sa har gyangyaɗawa kake, to kai ma muna godiya. Sai kuma Abdullahi Abbas na Ƙaura ɓangaren rediyo, shi ma kan ya ce fa yunwa yake ji a daidai wannan lokaci, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Oga na ji yunwa.
Yi sosai ma kuwa. A madadin su duka, a madadin waɗanda muke zaure tare, Ni Abubakar Eladan nake cewa mu ne lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa.